وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وهكذا mahalarta wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan rana ta 27 ga watan tara cikin watan Shawwal da ya dace da hijira annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 25 ga watan huɗu hijira Annabi Isa alaihi salam daga ƙasa zuwa sama, idan har ya inganta a tarihi shekara 2024. Mun taru a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da yake cikin wannan gari na Albasu domin gabatar da lakca a daidai irin wannan lokaci saboda tunasar da junanmu. Tashan lakcar da za a gabatar shine tasirin kallon fina-finai wajen rusa tarbiyyar 'ya'yanmu a yau da kuma gobe, ina mafita. Ma'ana, waɗannan fina-finai da ake bibiya na series masu dogon zango ko masu gajeren zango ko abin da ya kama da haka, wanda suka zamar wa al'umma allayatu wallati, ƙananun masifu da kuma manyan masifu, to sun taka muhimmiyar rawa da kuma tasiri a cikin rayuwar wannan al'umma, rayuwa ta addini, rayuwa ta yau da gobe, cikin mu'amalolinmu, cikin kasuwancinmu, cikin sana'o'inmu, da kuma yadda suka taka muhimmiyar rawa wajen rusa tarbiyyar da iyaye da kakanni suka gina da kyakkyawar ɗabi'a da halayya da aka san ɗan Bahaushe da shi, hishma cikin shiga da kuma abin da ya kama da haka, wanda ya ishi tasiri na rusa tarbiyya. Ko iya kunyar da aka raba mu da ita a sanadiyar waɗannan fina-finai, ko iya ita ce, to sai ka ce an yi mana illa da ta wawashe kusan rabi na addininmu. Saboda kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a hadisi cewa alhaya'u shu'batun min al-iman, kunya wani yanki ne daga cikin yankuna na imani. To idan ka ga yadda fina-finan nan suka taka muhimmiyar rawa wajen tsirar da waɗansu abubuwa waɗanda suka zamarwa al'umma kakanakaye, suka zamar musu yawa alaƙaƙai a rayuwar mu ta yau, wanda halin da muke ciki a yau babban ma'auni ne da yake haska maka yaya goban ƴarka zai kasance, ya goban ɗanka zai kasance, yaya goban jikokinka zai kasance, ga wanda ya auren ya haifi 'ya'yan da ma wanda bai haifa ba. Wanda kai a yanzu kana cewa zamaninka ya lalace, ina ga jikokinka da 'ya'yanka wanda za su biyo baya. Kuma muna ta aibanta zamaninmu, alhali kuma aibin yana kanmu. Nu'ibu zamanuna wal aibu fina wa ma li zamanuna aibun siwana. Muna ta muzanta zamaninmu, ai zamani ya lalace, ai zamani ya gurɓace. A'a, zamani bai lalace ba, 'yan cikin zamanin su ne suka ɗauki hanya wacce take ta lalacewa, wanda faɗakarwa ne da haskawa da kuma hannunka mai sanda da kuma sauke kayanka da ba zai zama sauke mu raba ba, saboda wanda zai halaka, aliyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Isarwa shine aikin masu nasiha da masu wa'azi, amma kimsa shiriya gamdakatar wannan kuma aikin Allah ne. Fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir laysa alayka hudahum walakin Allah Yahdi man yasha. To ko shaka babu, yana da kyau mu tsaya mu saurara, lita'iyaha uzunun wa'iya, saboda kunne mai haddacewa mai kiyaye ya haddace, domin kai mai kiwo ne kuma Allah zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. La'alla wani zai ce, a to ai ni warin takalmi ne a shago nake kwana, ban aura ba ma ban ɗauko wa kai. Duk da hakan dai ai kai a karan kankin kanka Allah ya baka kiwo na jinka, ya baka kiwo na ganinka, ya baka kiwo ta fuskoki da yawa. Idanun nan ni'ima ce wanda idan Allah ya jarrabci bawa da rashin ido ya yi haƙuri, ai annabi ya gaya mana makoma: izabtalaitu abdi bi habibatayhi fa sabara awwadtuhu minhum aljanna. Kuma Allah sai ya baka, to Allah sai dai saka maka kaidi cewa wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma Allah ya san maha'inciyar ido, maha'inciyar idan da waya da take a cike da data, waya da take a cike da caji, ta mallaki babbar waya, take shiga app app ake ta watsowa abubuwa. To Allah ya ce ya'lamu kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Saboda haka a irin wannan yanayi da muka samu kanmu a gobarar jeji na fina-finai da sunan wayewa, alhadarat algharbiyya alhaddama almudammara min dakhiliha, abu ne na ban takaici wanda ba tare da na cika ku da surutu ba, a malamin da zai gabatar da wannan muhadara shine Malam Abu Ishaq. Malam sananne ne, wa al-ma'ruf la yu'arraf, sananne baya buƙatar a ce shine wa na garin cewa shine wani shine wani, maimakon ma a fito da darajar sai kaga an rage ta. Malam Ahmad Habib daga unguwar Gadon Kaya a cikin Badala a Kano. Allah ya saka masa da alkhairi bisa ga wannan tattaki da malam ya mana saboda ziyara da sadar da zumunci da kuma halattar walima ta saukar Alkur'ani mai girma wacce za ta gudana a gobe, wanda malam shine malamin da zai gabatar da ɗalibai da rasu idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da zuciyarsa da harshensa, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon saurarawa da kuma amfana da abin da za a gaya mana. Sannan kuma ƙofa fa a buɗe take insha Allah na rubutowa tambaya bi iznillah. Malam yana da mintuna ɗaiɗai wuri na gugar wuri har minti guda 40. Wakadan malam ya dai mafa ƙara giya a ƙara mara biyar yawan shi kenan. Daga nan kuma walfauru da gaggawa fardun farilla ne, mu tattara mu ƙara gaba domin malam ya koma masauki ya samu ya huta. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da harshen ka Abu Ishaq, ya saka maka da alkhairi, ya yi maka albarka. Wa bi qadri zalika kifaya, falyatafaddal ash-shaykh mashkuran wa ma'juran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, al'umma na wannan gari mai tarin albarka, garin Albasu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da wannan markaz da kuma zakakurai zaratan matasa irin su ɗan uwa Sheikh Kamal Musa Umar Abu Umair. Ina ƙare muku fatan alkhairi a haɗuwarmu da ku ta biyu a ziyarar wannan gari mai albarka. Babu shakka na tafi ina kewarku sosai da sosai a tsawon wannan lokaci, kuma muna kewar juna. To Allah maɗaukin sarki cikin amincewarsa da ƙaddarawarsa ya sake sadar da fuskokinmu a wannan gari mai albarka. Kuma alhamdulillah, tun daga waccan rabuwa tamu, kamar yadda muke tare da su ɗan uwa ko da yaushe, tamkar ma ana tare kullum, ana tattauna abubuwa da suka shafi addini da rayuwa da kuma yadda za mu ciyar da kanmu gaba, sannan kuma mu ciyar da al'ummar baki ɗaya gaba. Wannan ya nuna cewa ‘yan uwantaka ta musulunci, ko da ba a tare da juna, to Allah ya ba mu hanyoyi masu sauƙi wajen sadar da zumunci da kuma tattauna mas'aloli don ganin an ƙarawa wato al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inganci, an kuma ƙara jawo al'umma daga kan tafarki na ɓata da gafala zuwa ga tafarkin shiriya da kuma cin moriyar rayuwa don aje a sadu da Allah subhanahu wata'ala lafiya. Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Kamal ya gabatar, ni a yau aiki na guda biyu ne a garin nan kawai. Daga abin da ya shafi gabatar da khutba ta Juma'a wanda na sauke nauyi na ɗazu, sai kuma abin da ya shafi hidima da muke da ita gobe ta sauka Alkur'ani ta ɗalibanmu, wadda kuma aka ɗora mu wani gagarumin nauyi wanda har yanzu ina jin nauyinsa a kaina. Ina fata Allah subhanahu wataala ya bani ikon sauke shi lafiya. Shine gabatar da darasu ga waɗannan ɗalibai, wanda alal haƙiƙa darasu wani sha'ani ne mai girma, kuma wato sai wanda ya kai karansa ya kai tsaiko ya isa ya ƙasaita sannan ake naɗa shi irin wannan muƙami, wanda ni har yanzu kowannan kalma da ake kira ta gwani, na ji daɗi, na gode wa Allah, na babu wanda yake kira na da wannan sunan saboda na ban cancance shi ba, kuma aka ɗora mun wannan nauyi. To amma babu yadda muka iya, muna fata Allah ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya ba mu ikhlasi, kar mu ji cewa mun kai ko mun iya ko kuma wato ainihin mun ƙware. To saboda haka wannan lecture ba tawa bace, kamar yadda shi ma malam ya naso a cikin gabatarwarsa ya gabatar, saboda idan aka ga cewa ban ba wa maudu'in haƙƙinsa yadda ya kamata ba, to za a yi mun uzuri. Saboda gaskiya a ka'idar wannan tafiya mu biyu ne, da ni da ɗan uwa Malam Bashir Yahya Umar Abu Abdullah. To amma saboda wani uzuri wanda ba yadda malam zai yi, daga jiya da daddare sai wajen 11:30 na dare sannan muka tattauna, yake tabbatar mun ba zai samu damar halatta ba saboda abin da a can ya tokare shi. Shi ma yanzu haka na san da za a buɗe pejinsa, kila ya fara muhadara wadda ta zama masa dole a can ɗin, babu yadda zai yabatta. Allah ta'ala ya bashi ladan niyya, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ladan tattaki, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci baki ɗaya. Muhadarar ita ce take tasirin fina-finai wajen rusa tarbiyya da tunanin yaranmu a yau, ina mafita. Duk da cewa zuwan kalmar yara baya nufin cewa mu ma gaba ɗaya ba ma cikin wannan fitina, a'a, duk mun yi tarayya a ciki, amma mun keɓanci yara saboda tasirin abin ya fi musu illa sama da mu. To alal haƙiƙa wannan maudu'i ne da ya dace da zamani da lokaci da kuma waƙi'in rayuwar da ake ciki, kuma yana daga cikin ƙwarewa gurin tunatar da al'umma abin da zai amfane su duniya da rayuwa, shine abin da zaka dinga tattaunawa da mutane ya dinga dacewa da halin da suke ciki, domin suna yunwar abin.
Kamar mayunwaci ne da yake buƙatar abinci, kaga lokacin da yake buƙatar abinci sai ka ce bari ka ɗauko ruwa ka bashi, ko bari ka zo ka yi masa allura, kaga ba rashin lafiya yake ba, ko kuma bari ka zo ka dai yi masa wani abu wanda gaba ɗaya ya sauka daga kan asalin abin da shi yake da buƙata zuwa gare shi. Ko da a ce abin nan zai amfane shi, amma ba zai shige shi yadda ya kamata fiye da a ce ka bashi abin da yake da buƙata ba. Babu shakka fina-finai, idan ka ce fim, kila za mu ce mun tsuke abin, amma muna so mu buɗa shi sai mu ce kallace-kallace, abin da ake buɗewa a kalla. A taƙaice a Hausan Malam Bahaushe, hoto mai motsi, hoto amma mai motsi, yana daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu ya fitine mu da shi a wannan rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan Allah ya jarraba ku ya ga waye zai aikata kyakkyawan aiki. Bari mu ɗan ɗauko tarihi kaɗan akan lokacin da fina-finai, ko in ce hotuna masu motsi, ma'ana bidiyo, a haska abu a jikin TV, talabishin, a gan shi a bidiyo yana motsi, ya fara a ƙasar Hausa. Sanin kanmu ne cewa dukkan abin da ya shafi ci gaban rayuwa na technology ya zo ne daga gurin Malam Bature. Shi ne wanda Allah ya bashi aran dama da aran duniya, ya bashi kuma fikira wajen ƙirƙire-ƙirƙire na abubuwa waɗanda za su dinga zuwa na zamani domin me? Domin samarwa da ɗan adam sauƙi da kuma ci gaban rayuwa. A nahiyar Afirka, ko in ce mu Najeriya idan na taƙaice, baturen mulkin mallaka ya zo ya same mu, musamman mu ƙasashenmu na musulmai, ya zo ya same mu da dukkan ci gaban rayuwar da ake buƙatar ɗan adam ya same shi, to ya zo ya same mu a tare da mu. Akwai bature da suke kira Clapperton, Clapperton, wanda wannan Clapperton shine baturen mulkin mallaka na farko da Ingila ta turo shi Najeriya domin leƙen asiri, don ya zo ya ga wani hali ake ciki kuma ta wace hanya za su shigo mana domin su shigo da manufofinsu su yaɗa su a junanmu don su saukar da mu daga fitirar da muke kai, wadda muke ganin ci gaba, muke ganin daidai a rayuwarmu, zuwa ga abin da za su shigo da shi domin ya rusa wannan tsari namu, don mu zama makaskanta, su kuma su ɗaukaka mu, domin duk in su wato su ɗaukaka a kanmu. Domin duk inda bature yake a duniya, manufarsa da hadafinsa shine ya za a iya mulki duniya. Duk wanda yake wayayye mai bibiyar abubuwan da suka shafi rayuwa da duniya da abin da duniya take ciki, rikicin Falasɗin da Isra'il, da matsalar yaƙin Sudan da Syria, da abin da ya shafi rikicin Iraki tun lokacin Libya tun lokacin Gaddafi, zai tabbatar maka da menene asalin manufar bature akan ƙasashen duniya. Saboda haka lokacin da Clapperton ya zo Najeriya, to ba za ka shigo Najeriya ka fara da kudu ba. Galiban duk inda ka shigo, Allah ya mana wata ni'ima mu a nan Najeriya, duk nahiyar da ka fito da ita daga duniya, in za ka yi transit a Najeriya, galiban a arewa za ka sauka. Ka taho daga Ingila, Saudiya, Germany, ina ne ina ne, Spain, duk inda ka taho, to in kana so ka sauka cikin nutsuwa baka wahal da kanka ba, to sai dai ka sauka a arewa, jihohin arewa. Allah ya mana wannan ni'imar. Ma'ana jihohin kudu, wanda kuma su ne suka fi shahara da jihohin Kiristoci da kafirai a cikin ƙasar, Allah ya toshe musu hanyoyi na shigowa ƙasashen ko jihohin nasu. Mu kuma Allah ya buɗa mana fiye da su. Da haka lokacin da ya zo sai ya sauka a arewa, kuma sai ya sauka a jihar Kano, wanda a lokacin nan Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara masa rahama, ya riga ya yi jihadinsa, ya yi duk aikin da ya kamata ya yi, ya kuma kafa halifofinsa a ƙarƙashin daula Usmaniya ta biyu. Shine sarakunan mu na addini, wanda yau ake kiransu da sarakunan gargajiya, kuma wannan kuskure ne.
Ba ƙaramin kuskure ba ne kalli masarauta a yau ka ce wai masarautar sarakunan gargajiya, domin yadda tsarin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa wannan daulolin shine sarakunanmu na addinin musulunci, masu jagorantar addininmu, masu bibiya da kuma karɓo haƙƙi duk abin da ya shafi addinin musulunci da zai taɓa rayuwar musulmai. To wannan sarakuna su wasu udwat ne, wasu filoli ne da suke tsaye cak gurin kare mutuncin musulunci da musulmai. Ba a juyar da su zuwa ga wancan suna ba sai dan ya zamto an saukar da su daga primary assignment ɗinsu kuma an ci nasara. Saboda haka da ya zo aka tattauna da shi a matsayinsa na bako. So a lokacin can Sarki Abdullahi Bayero sai ya kasance sai ya ba da shawarar cewa a kai shi Sokoto, ma'ana asalin cibiyar Shehu Usman Dan Fodiyo, domin ya je ya yi ziyara kuma ya ga shi ainihin Sultan sarkin musulmi na Najeriya, shine Muhammad Bello dan gidan Shehu Usman Dan Fodiyo. Da aka je wannan aka kai shi, abinda zai baka mamaki, ina ɗauko wannan matashiyar ne za ku gane alaƙar wannan bayanin da wannan maudu'in da muke ciki a ɗan gaba kaɗan. Da ya je aka sauka a garin Sokoto, daga inda suka sauka zuwa inda za a kai shi masauki ya je ya haɗu da Sultan, sai ya ga abubuwan mamaki guda biyu. Abin mamaki na farko a hanya ya gan shi, abin mamaki na biyu kuma sai da ya je ya haɗu da shi Sarki Sultan Muhammad Bello. Da ya je wucewa a hanya sai yake jin mai shela wanda sarki yake aiko shi ya shigo cikin gari da amsa kowa ko kuma wani abu makamancin haka, yana shela don isar da wani saƙo. Sai ya ji yana cewa, wane ne yau a yau tukunyar gidansa ba ta ɗauki zafi ba? Idan haka sai ya zamto tun da bature ne baya jin Hausa, amma sai ya ga yanayin yadda mutumin yake ƙwalla murya kamar mai kiran sallah, ya saka hannu a kunne yana shela. To abin sai ya ɗau hankalin, sai ya ce to wannan me yake yi haka, menene abin da yake aikatawa? Sai aka ce da shi ɗan aiken sarki ne, kaji kaji abin da yake faɗa. Sai aka fassara masa zuwa yaren Turanci. Da aka fassara masa sai ya ce to ai duk da haka wannan zaurance ne. Sai ce me hakan yake nufi? Sai aka ce ai sarki ne yake cigiya, wane ne wanda tukunyar gidansa ba ta zafi ba, ma'ana waye waye gari babu abin da zai iya ciyar da iyalinsa na abinci, za a zo daga ƙarƙashin masarauta da baitulmali a fito da abinci a bashi a ciyar da shi. Me wannan yake nuna maka? Asali musulmi a ƙasar Hausa ba su taso a yunwa da talauci ba. Kaga sai ka sa wannan a question mark, talaucin da yunwar da muke ciki gadar mana da shi akai. Ɗaya kenan. Da ya ƙarasa gurin Sultan Muhammad Bello, tunda Sultan Muhammad Bello yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su dama, ya karanta ilimin siyasar duniya, mutum ne wayayye banda addini, ya yi karance-karance, shi yasa kusan ba wanda aka samu a ƙasar Hausa wanda ya samu rubuce-rubuce, mu'allif a ce da Hausa Fulani wanda ya yi ta'alifin littattafai a fannoni daban-daban irinsa, musamman fannoni na siyasar rayuwa da abin da ya shafi tattalin arziki da sauransu. Don haka ba za a layance masa ba. Da ya je suka tattauna suka gaisa, da mamaki dama shi bature ka san duk inda yake za a gan shi da ɗan Nobel ɗinsa, ɗan littafinsa a hannu. Sultan Muhammad Bello sai shi wannan Clapperton sai yake nuna masa littafin, yake cewa have you seen this book before? Ko have you read this book before? Ma'ana yana tambayar sa kafin na zo, kafin yanzu ka taɓa karanta littafin nan ko ka taɓa ganin sa? Sai Muhammad Bello ya murmushi ya dariya, sai ya kalla ya karɓa ya jujjuya, sai ya ce to ai wannan littafin muna da shi a library, ma'ajiyar mu ta littattafai, shekara 100 da ta wuce. Muna da shi da duk abin da ya kunsa, sai dai mu namu muna da shi ne cikin yarenmu da kuma abin da za mu gane. Shi ma wannan musashi a question mark, yadda yau tasirin fina-finai ya kai ga cewa dolen dole idan ana so wani saƙo ya isa, to hatta fina-finan da ba da yarenmu ake yin su ba sai an juyar da su gurin fassara mana da yarenmu, dan dai lallai sai 'ya'yanmu sun gane saƙon da ake so a isar musu. Sannan abu na biyu, wannan yana nuna mana kima da darajar yaren Hausa a wancan lokacin kafin a zo a lalata tunaninmu a kan shi, cewa shugabanninmu da jagororinmu sun kiyaye daraja da martabar Bahaushe da yaren da Bahaushe yake magana da shi, wanda a yau yana daga cikin mafi girma darajar kowace ƙasa da ƙabila da yare shine ta mutunta yarenta kuma ta sa shi a gaba, ya zamto shine yaren da duk wani abu da take karantarwa ko take mu'amala a cikin rayuwarta, yaren nan da shi take yi. Duk wata ƙasa da kaga ta ci gaba a yau, Ta fuskar rayuwa da technology da tattalin arziki, ka je ka duba ka gani, za ga bata aran yare. Yaranta da ta tashi akai da shi take komai. Hatta karatu na jami'a da zaka je kai digiri, kai masters, kai PhD, akwai ƙasashen da in ka je sai dai ka koyi yaran su kuma ka yi karatu da yaran su, ka iya karatun da yaran su, su baka certificate su ce ka yi karatu. Wannan shi ma lecture ce mai zaman kanta. Me yasa aka ƙaƙaba mana yaren Turanci a ƙasar Hausa, aka zubar da ƙimar darajar yarenmu na Hausa? Akwai manufa a ciki. Saboda haka mu tafi a gurguje don na dawo kan maudu'in. Da ya ga wannan sai abin ya bashi mamaki. Bai ƙara shiga mamaki ba sai lokacin da aka je aka buɗe masa maktaba, library Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ga littafi malam iya ganinka, sai ya tunanin cewa to dama yanzu wannan mutumin, ma'ana yana nufin Bahaushe, ya kai ci gaban da ya tara irin waɗannan ilimin da kayan karatun. To sai tunaninsa ya canja. Saboda tunanin Bature na farko shine, ya za a yi a zo tun da munan jahilai ne, ba mu san komai ba, a kawo mana ilimin abacada don mu alfahari, mu girmama shi, mu kambama shi cewa ya zo mana da sabon abu. To da ya ga cewa muna da Ƙur'ani, muna da hadisi, muna da Hausar ajami, ba jahilai ba ne mu, ana tura wasiƙa zuwa wasiƙa, gari gari, duk saƙon da kake so ka isar za ka yi amfani da alifun ba'un zuwa ya'un ka rubuta da ajami. Sai ya ga cewa kai, wa'annan ba mutanen da za mu zo musu da ilimin abaca da wai su wani kamba mamu ko su ga mun zo musu da wani bakon abu sabo ba. Sai ya canja tunani. Da haka wannan shine asalin canja tunanin Bature akan tafarkin wannan ilimin na zamani zuwa ga bari ya amfani da technology da fasahar zamani gurin shigo mana da sabbin abubuwa, dan dai sai mun sa sai ya samu wannan darajar da kimar da muke da yake buƙatar mu bashi. Shi yasa sai ya tattara ya nasa ya nasa, sai ya bar arewa, sai ya tafi garin kudu. To can ne ya je ya same su jahilan banza murakkabai, ba addini, ba ilimi, ba tufafin sawa, babu komai. Da haka karkai mamakin arne ɗan kudu ya riƙe riga, t-shirt da jeans a matsayin tufafin da suka fi kowanne kima a gurinsa, domin lokacin da yake sa ganye ne yana rufe tsaraicinsa aka zo masa da wannan kayan. Da haka bai da kamar su, ci gabansa kenan. Kai ko da aka zo maka da riga wannan da ainihin wato wando da malin malin, kaga kenan kai kafi kowa shiga ta kamala da kima da daraja. Domin ka kalla hatta a tufafinmu na malam Bahaushe, za ka samu kan ka ga mai tufafin da yake cika ido, yake wato fitar da haiba ta mutum da kwarjininsa a duniya, sai ka daɗe sama da malam Bahaushe. Kuma tufafinmu na nuna maka cewa mu ba talakawa ba ne, domin ba mu da wato ainihin me ake kiransa mammako wajen ɗinka kaya. Mutum ya yadda ya sai yadi bakwai ko takwas ya ɗinka da malin malin da babbar riga. Wata rana malamin mu Sheikh Abdullah yake ba mu labari, yake cewa lokacin da yake da suke karatu a Jami'atul Islamiyya a Madina, to a matsayin su na Hausawa 'yan Kano, 'yan Najeriya, sai suke ɗan ɗiban kayan su, babbar riga suke ɗan sawa a akwati. Bayan lokaci wata biyu uku, sai mutum ya shiga ta kamala, ya saka babbar riga da zanna, ya fito a asalin ɗan ƙasarsa kuma ɗan yarensa. Sai wani Balarabe ko ɗan wata ƙasa dai daga cikin ƙasashe, sai wata rana Malam Abdullah ya saka kaya da babbar riga, asan malam da babbar riga. Da haka dai sa kayan nan, malam sai ya fito a bahaushensa, gashi ya cika ido. Sai shi wannan mutumin sai yake kallon malam, sai yake kalubalanta, sai yake cewa ma hada ya Abdullah, ittaqillah ya Abdullah. Ke cewa ka ji tsoron Allah, wannan almubazzaranci ne Abdullahi. Yanzu ga riga ga wando, kuma ka ƙara ɗaukan wani yadi ka kima a jikinka. Yanzu wannan yadin na sama ai zai iya ɗinka wa waninka kaya. Malam Abdullahi ya ce a wannan ba almubazzaranci ba ne, wannan al'ada ta ce, yau na fito ne a Bahaushe na dan na yaukaka kimar al'ada ta. Wannan mutumin ya ƙi yadda. Malam Abdullahi ya ce to shikenan, zan yi maganin ka. Wata rana sun je harami, limamin harami na huɗu ba masallacin harami kuma masallacin manzo Allah ne. Sai zamto limamin bayan jallabiya da Larabawa suke sakawa da wannan abinan din rawanin na wannan, sai kuma sai ɗauko alkyabba sai ya ɗora. Sai Malam Abdullahi sai kalla sai ya ce yawwa, yanzu wannan alkyabbar da wannan balaraban ya ɗora akan tufafi, ai asali jallabiyar ta rufe tsirecinsa, ta wadatar da shi. To amma gashi ya zo ya ɗora wata alkyabba a kanta, Me hukuncin wannan alkyabba kuma me matsayinta a gurinka? Sai ce a wannan hada adatuhum, wannan al'adar su ce. Ya ce wa hadhihi adatuna, mu ma wannan kayan da ka ga na saka al'adar mu ce. To kaga asali a wato a babin arziki ma in ka kalli tufafin malam Bahaushe a azirce ba mammako, zaka ga kan ka samu mai irin kayansa a duniya sai ka tirza. Saboda haka duk waɗannan abubuwan muna da su, amma sai ya fara tunanin ya za a yi, ta wace hanya zai zo ya ƙara shigo mana da abin da sai mun yi alfahari da shi, sai mun ɗauke shi a matsayin shugaba jagora. Dama kuma haka yake so, ina nufin shi Bature. Sai fara tunanin hanyoyin ƙirƙire-ƙirƙire da fasahar zamani, shine abin da ka tunkule su ake kiransu da technology, wanda technology ƙarƙashinsa ne zaka fitar da duk abin da ya shafi harkar fina-finan nan, da inda ake haska su a kwangirin talabishin, da kuma yadda zamani ya matso mana da su a hannunmu, a cikin aljihunanmu. Ina nufin wayoyin hannu wanda aka fi kira da smartphone kenan. Saboda haka sai mu dawo kan maudu'inmu. Kun ga yanzu mun gano Bature ya zo ta wata hanya da ya samu ƙofar a toshe, sai ya koma ya canza tunani. Amma da ya je kudu ya same su a jahilai, sai ya kai musu ilimin ABCD. Da haka yanzu ana ta maganar, in kana maganar ilimin boko, ilimin zamani a Najeriya, babu wanda ya kai Bayarabe cin moriyar ilimin zamani da ilimin boko, ko? Shi yasa suke cewa akwai wata magana da ake faɗa wadda na ji wasu suna juyar da magana zuwa ga wani abu wanda ba shine asalin maganar ba, kuma wannan kamar tuhuma ne ga jagororinmu da suka yi ƙoƙari gurin ciyar da Najeriya gaba tun daga lokacin da aka samu mulkin mallaka zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwar su masu kishin ƙasar. Wai suke cewa lokacin da gashi da suna Yakubu Gowon da Awolowo ko shugabannin Yarbawa suka samu dama a Najeriya, sai suka kafa ƙabilarsu, ma'ana Yarbawa, suka nuna musu muhimmancin karatun boko, suka ce su riƙe wannan karatun wuta, za su rayu cikin zaman lafiya, za su samu rufin asiri. Shi yasa har a yau a Najeriya duk inda zaka tafi a boko baka kamo kafar Bayarabe a cin gajiyar ilimin boko ba. Lokacin da irin su Aguiyi Ironsi suka samu dama a ƙasar a matsayinsu na shugabannin Inyamurai, sai suka kafa Inyamurai a harkar kasuwanci, suka dinga amfani da gwamnati gurin ba su jari da nuna musu ido a kasuwa. Da haka duk bala'inka a kasuwa yau, Inyamuri ya fi ka bala'i a kasuwanci da tunanin hanyoyin samun kuɗi da sauransu. Wai sai ake cewa amma shi malam Bahaushe da jagororinsa suka samu mulki, sai suka nuna masa yaya za a yi ya samu izzar da za a dinga yi masa fadanci, a dinga cewa ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye ka, Allah ya sa ka fa haka. Wanda wannan ƙirƙira aka yi. Asalin magana shine su Sardauna, Sir Ahmad Bello Sardauna, Allah ya saka musu da alkhairi ya ji kansu, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su a lokacin wasiyarsu ga 'yan arewa Bahausawa shine ku haɗa kanku, babu mai tarwatsa ku. Kuma wannan wasiyar ta fi wasiyar da Yarbawa suka yi wa junansu da 'yan uwansu, ta fi kuma wasiyar da Inyamurai suka yi wa junansu. Domin idan ka ɗauka da wanda ya ce wa ɗan uwansa ya tsayo akan karatun boko zai ci gaba, da wanda ya ce wa ɗan uwansa ya riƙe kasuwanci zai ci gaba, da wanda ya kalli 'yan uwansa ya ce ku haɗa kanku babu mai iya tarwatsa ku, waye wasiya mai kyau? Da haka yau wasiyar da suka ba mu ce muka watsar da ita, muke cikin ƙasƙancin da muke ciki. Da haka duk ihun da kake ka zama ɗan bora ne ko ɗan mawa a Najeriya, wasu ake shugabanta su suke jin daɗi baka ji, ka sauka daga kan wasiyar da jagororinka wanda suka fahimci ƙasar, suka fahimci inda aka dosa suka yi maka. Saboda haka sai mu dawo kan maganarmu. Tasirin fina-finai da kallon kallace-kallace gurin lalata tarbiyya da kuma rusa tunanin al'umma a yau. Abu na farko da wannan abin ya jaza mana, musibar ta jaza mana, shine yadda ya tasirantu wajen cire mana kunya da yakana a cikin al'umma. Malam Kamal na ji a cikin matashiyar muƙaddimarsa kafin ya bani abun magana ya yi wannan maganar. Kafin zuwan fina-finai da kuma abin da za a saka maka ka iya ganinsa a Najeriya, muna zaune ƙalau. Sannan babu abin da ya taɓa al'adarmu ta malam Bahaushe da kuma addininmu na Musulunci a matsayinmu na musulmai. Komai yana zaune lafiya. Kuma a baya ɗin, kafin abin ya yawaita, Za ka samu hatta kallace-kallacen da ake da sa fina-finai sai gidan wane da wane. Za ku yadda da ni na ce muku duk wanda ya ɗan kwana biyu ya kai shekara 40 a yanzu ko 30 da wani abu, zai iya tuna lokacin da kaf unguwar da yake zaune in ka ƙirga gidajen nan ba inda za ka je ka ga talabishin TV da ake kallo sai gidan wane da wane. Ba na mantawa a gidanmu, gidan mahaifina, lokacin almajiran unguwanmu da wanda suke aiki a gidanmu da almajirai in sun taso musamman ran Alhamis da Juma'a babu makaranta da sauransu. Ina iya hango lokacin da a ɗaki daga cikin ɗakunan gidanmu ake kunna musu fina-finan Indiya, irin su fina-finan nan na Amitabh Bachchan, irin su Mad da Kuli da Bamban Tubu da fina-finan su Migembo ɗin nan da sauransu, fina-finan da suka shahara a wannan kaset mai faɗi kamar haka ɗin nan da ake zira shi a jikin ya sunanta, kafin DVD akwai wadda aka yi haka za a taro a kalla har a gama kallon a tashi, ba za ka iya fahimtar kashi 70 cikin 100 na saƙon fim ɗin ba. Inda muke buƙatar a zo shine inda za a zo ana ƙusha-ƙusha ana naushi, amma wani kaza wani kaza wani kaza duk ba mu damu ba. Da haka lokacin da aka gama yayin fim cassette na wannan abin ɗin, da aka zo yayin DVD, sai aka samu damar danna forwarding yadda za ka iya tariye inda baka so ka kalla zuwa inda kake so. Da aka sai zan fim ɗin awa 2 na India muna iya kallon sa a cikin minti 30, saboda mu gurin faɗa kawai muke so a zo. Duk wancan gurin waƙe-waƙe, runguma-runguma duk bai dame mu ba. Me yasa? Lokacin akwai tarbiyya. Na biyu akwai kunya, saboda akwai abin da a jikin tibin ma idan ana kalla, ga babba ga yaro ga uwa ga 'ya'yanta, akwai inda aka zo shi kansa yaro in ya ga wannan abin da zai fara yi, zai juyo ya kalli uwarsa ne ya ga wani action za ta yi, za ta kashe ne ko za ta ɗauke gurin, saboda an ya san cewa a makarantar allo da ya baro da inda aka biya mai ahalari da ƙawa'idi da ƙur'ani, an gaya masa cewa wannan abin tsaraici ne, kuma kallon tsaraici haramun ne. Yana ɗauke da wannan tarbiyyar da wannan ilimin. Allah ya sa mun gane wannan. Zamani yana tafiya, abubuwa suna ta ƙara ƙaruwa, technology na ta ƙara zuwa, ana ta sabunta hanyoyin sadarwa daga wannan matakin zuwa wannan matakin, wanda alhamdulillah muna kallon shi a matsayin ci gaba, amma sunan abin da Bahaushe ke cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Domin ni dai a yau ban san tunanin wasu ba, ni yanzu da za a dawo da jiya da shekaran jiya da an zauna lafiya. A dawo mana da jiya da shekaran jiya, ma'ana a dawo mana da zamanin da wayar hannun ma babu ita, dan dai mu tsira da imanin mu, mutu mu je mu haɗu da Allah lafiya, mu haƙura da duk wani jin daɗi. Wannan ni shine fahimta ta da abin da nake ganin da jiya za ta iya dawowa ta yiwu ta dawo, to da jiya ta dawo. Saboda haka abu na farko shine cire mana kunya da kuma yakana. Fina-finai sun taka rawar gani matuƙa gurin cirewa kunya ta Malam Bahaushe. Duk duniya in ka je babu inda ba za a gaya maka cewa Malam Bahaushe ya shahara da kunya da yakana ba. Me yakana? Kawaici. Wato ya ɗauke ido ya yi kawaici akan wani abu, sannan kuma da ya samu dattako. Ƙarƙashin dattako na ciki girmama manya, girmama na gaba da shi, bawa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Za ka samu Malam Bahaushe ya ginu ya taso akan wannan tarbiyyar. Da haka za ka samu a baya kafin kunya ta yi ƙaranci dalilin tasirin irin waɗannan fina-finai da sauransu, musamman in an ce kunya an fi karkatar da ita zuwa ga 'ya'ya mata kashi 90 cikin 100. Alhaya, kunya, shi yasa yana daga cikin sifa ta mace ta ƙwarai a same ta da kunya. Duk macen da ba ta da kunya, wannan bata cika mace ba. Saboda haka sai kasance matanmu suna da kunya ta yadda yarinya tana jin cewa mafi girman abin da za ta aikata ta zubarwa da kanta kima da daraja da kimar gidansu shine ta fito ta wuce ta gaban maza kawai, kawai ta wuce ta gaban maza. Idan ka kalli iyayenmu da kakanninmu a wancan lokacin, hatta unguwa unguwa wannan ba sa fita sai a lokuta guda biyu. Ko dai lokacin da da zaran aka shiga sallar asuba, sanda aka ce assalamu alaikum, lokacin galiban iyayenmu da dattijai na da zaka samu suna iya minti 30 awa ɗaya a cikin masallatai. Ba a fitowa gida a dawo gida da wuri sai gari yayi sha ya waye, to sannan suke samu su yi wuf su fice babu wanda ya gansu. Ko kuma lokacin almuru, rana ta faɗi, shi ma dai iyaye maza sun tarkato 'ya'yansu matasa da samari sun taho masallaci. Za ga an idar da sallah, wasu ma za su zauna a yi wazifa, wanda suke wazifa da sauransu. Za ka samu duk waɗannan abubuwan Wasu abubuwa ne ko da kai zaka kalli abin a matsayin bid'a ko wani abu, eh a'a, amma yaya amfanin lokacin da ake cin moriya gurin lazimtar zaman masallaci, alkhairi ne ko ba alkhairi bane? Alkhairi ne. Saboda haka an tattaro yara da sauransu, kowa ya biyo babansa, an zo an zauna, sai mata su yi wuf, sai su fice su tafi unguwa. Sanda za su dawo, lokacin ka riga ka fito daga masallaci, in ma zaman majalisa ne ka dan zauna an ci tuwon dare, ka koma gidanka, da haka ba za ka gansu ba. Wannan shine lokutan fitar iyayenmu da kakanninmu unguwa a wancan lokaci. A fita ba su fita ba a gansu ba, su dawo ba a gansu ba. Saboda tana jin wai ta fito abokan mijinta su ganta ta tafi unguwa ta dawo, wannan ya ishe ta abin kunya, abin zub da kima da mutunci. Kuma fa wata tsohuwa ce, babu abin kalla a jikinta, kuma haka za su yi lullubi su kewaye jikinsu da mayafi da atamfa tun daga sama har ƙasa. Shi yasa nake faɗa, nake ƙara faɗa cewa yanzu kam Allah ya ba mu dukiya maɗuɗuwa mai tarin yawa, Allah kuma ya cire mana arziki. Kuɗi kam akwai su, amma babu arziki. Masu arziki su ne wanda suka rayu a da, wanda za a siyo wa mace turmin atamfa guda biyu, guda ɗaya ta ɗinka riga da zani manya-manya irin ɗinkin nan da suke cewa umbrella, stila umbrella, sannan ɗaya kuma turmi guda kawai na mayafi ne wanda za a nannaɗa jiki tun daga sama har ƙasa. Da Allah, wannan talauci ne ko arziki? Amma yanzu dan ka gane kuɗi ne, sai kuma tsabar talauci da ya kewaye mu. Idan za a yi ankon biki, sai a zo sai mata huɗu biyar sai su yi tarayya a falle bibbiyu. Turmi ɗaya yana ɗauke da falle nawa ne? Falle uku ne. Saboda haka ita in ta sai turmi ɗaya, tun daga fitinar zamani, tabarruji, bari a matsa jiki a fitar da sura don a burge a cinye, to turmi ɗayan nan ya mata yawa. In ta ce duka za ta ɗinke shi, wancan abin da take buƙatar ta yi ba zai yiwu ba, saboda ɗinkin sa ya samu balance. Sai wannan da wannan sai su haɗa kuɗi, a tamfar 10,000, ta kawo biyar, ta kawo biyar, sai su ce turmi ɗaya, ko ce ta ɗauki falle biyu, sai a ƙara falle ɗaya. Haka dai ta ƙarfi da yaji sai an yi ɗinkin. Wannan talauci ne ko arziki? Talauci ne, talauci ne. To haka iyayenmu da kakanninmu suka dinga rayuwa, rayuwa salima, afiyatan, shafiyatan, mutma'innatan, babu wani tashin hankali, duk abin da kake gani yana tafiya yadda ya kamata. Sai bature hankalinsa ya fara tashi, zuciyarsa tana ƙoƙarin ta buga cewa idan ya bar wannan al'ummar ta ci gaba da rayuwa irin wannan matakin, ba zai samu abin da yake so ba. Shi kuma Allah ya riga ya ba mu labari a Qur'ani dama game da Yahuda, wannan maƙiya Allah, cewa ba wanda ya fi su iya hassada a duniya. Saboda me? Saboda Allah ya gaya mana cewa waɗannan mutanen wato suna yaƙar ku ne hasadan, saboda tsantsar hasadar da suke ta ni'imar da Allah ya yi muku. Saboda haka ba za su taɓa gushewa ba suna ƙoƙarin yaƙar ku, kamar yadda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun saukar da ku daga addinin ku in dai za su iya. Na daga cikin saukar da mutum daga addininsa shine a ruguza tsarin tarbiyyarsa, domin addinin shi ya karantar da shi tarbiyyar. Shi sa Allah ya gaya mana yake cewa menene? Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada. Da yawa yawa daga cikin Ahlul kitabi, Yahud da Nasara, suna buri, suna fata, suna kwaɗayin dama za su iya su saukar da ku, su dawo da ku daga tafarkin addinin ku, ku zama kafirai irin su. Saboda me? Saboda hasadan, saboda tsantsar hasadan da suke muku. Kuma ba mamaki idan bature ba yahude ya yi mana hasada akan ni'imar da Allah ya mana. Me yasa? Saboda mutum ne ya tashi a wani mujtama, babu addini, babu ƙur'ani, babu duk wani abu da yake saukar da nutsuwar zuciya da kuma wato tsara wa ɗan adam rayuwa cikin salama, ba shi da wannan. Da haka zai zo ya ƙulla alaƙar auratayya da mace da sunan ya aure ta, an je an ɗaura aure a coci, an yi kaza, an yi kaza. Yana zaune a gidansa, za ta shigo da boyfriend ɗinta, abokinta, suna makale da juna, hannunta da nasa. Ta ce wa mijin nata hi, ya ce mata hi, su shiga ɗaki da boyfriend ɗin su yi abin da za su yi awa ɗaya, awa biyu, ta fito ta ce da shi bye bye, kuma ya ce mata bye bye, kuma mijinta ne. To amma wanda yake irin wannan rayuwar, sai kuma ya hanga ya hango ga wasu ƙabilu da wasu mutane jinsi da su kuma ƙimar ya mace da darajar ya mace a cikinsu ta kai matakin da mutum zai auri mace ta rayu ta hata ri'ayatihi, ƙarƙashin mulkinsa da ikonsa, wanda ba maganar wai fita aikin banki ko aikin ka, a'a, unguwa in za ta fita in ya ce a'a, ta zauna kuma ta haƙura, kuma dole ta yi biyayya.
Dan Allah, wannan in bai maka hassada akan wannan ni'ima ba, me kake so ya maka? Ai dole dole ne ma sai ya maka hassada akai, domin ga yadda yake rayuwa da tasa macen, ga kuma yadda taka take rayuwa. Idan yarsa ta shekara 18, to tana da yanci a tsarin constitution ɗinsa da ta fita daga cikin ri'ayarsa a matsayinsa na uba. Tana da yancin ta zaɓi addini, tana yancin ta zaɓi abokin rayuwa, tana da yancin ta canza gurin rayuwa. Kuma a matsayinsa na uba dole ya bata kuɗi, ya sponsoring ɗinta, ya sai mata gida a duk inda take so ta zauna, kuma ta kawo wanda take so ta kawo. Duk tana da wannan yancin. Amma sai ya hanga ya hango ga wani jinsi da wani addini da wani yare, su fa 'ya'yansu mata in sun haifa suna jimirin rainon 'ya'yansu tashi su girma har zuwa aurensu, suna ƙarƙashin mulkinsu da ikonsu ne. In uba ya zana layi ya ce kaza, ba ta isa ta tsallaka ba. Kuma Ƙur'ani ya ce da su, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Da haka suna bin iyayen sau da ƙafa. Kai ka ce bayan bautar Allah da za a bauta ma wani, to iyayen za a bautawa. Wannan in bai maka hassada akan wannan ba, akan me kake tunanin zai maka hassada? Babu. Da haka sai ƙoƙarin ya za a yi ruguza wannan. Shi yasa kar kai mamaki, duk duniya a yau, duk duniya, subhanallah, babu waɗanda Bature Yahudawa suka saka a gaba suka sa musu ido irin musulman Najeriya. Ka je ka bincika wannan. Babu inda yake tayarwa da Amerika da duk 'yan koranta ta hankali da Ingila irin Najeriya, da kuma Najeriya khasatan musulmai. In san me ya jawo? Saboda kan ka samu inda ake addini a Najeriya, addinin Allah da gasken gaske, sama da Najeriya, jihohinmu na arewa, wallahi sai ka murza ka hura. Ba Saudiya ba ce, ka je hajji ko umara, za ka dawo ka ba da labari. Duk ƙasar da ka je, ko da ƙasar gaba ɗayanta ta musulunci ce, constitution ɗinta, hukuncinta, amma za ka yi mamaki. Muna hira da wani ɗana a ya ƙanina da ya je Libya neman kuɗi, ya dawo cikin sallan nan yake cewa, to ai Mala Abba, Mala Ahmad, ya ce abin da zai baka mamaki shine a matashi a ƙasar Libya, kaga Larabawa ne, ya ce yana jin cewa shi fa sallah tana daga cikin optional abubuwan rayuwarsa. Options, in ya ga dama yayi, in ya ga dama kar yayi. Option ne shi a gurinsa. Kuma wannan ba wai ƙasar Libya ba, duk ƙasashen da in ka tsallaka, duk yawanci Sudan kafin wannan rikicin da sauran, duk in ka je zaka samu haka ne. Wanda zaka samu a ƙasar Hausa, musamman mu khasatan jihar Kano, Allah ya ƙara mana, ya ƙara mana riko da addini. Duk tantagariyar tantirancin matashi, in ya ji lasifika ta ce Allahu akbar, hankalinsa ya tashi. Ko bai yi sallar ba, to baya cikin sukuni har a idar da sallar, baya cikin nutsuwa. Ko bai je yayi ba, amma da ya ji ladan ya ce Allahu akbar a lasifika, wallahi duk abin da yake, gyaran babur yake, kanikanci yake, kafinta ne yake, bige-bige, za ga bai da nutsuwar zuciya sai an idar da sallar. Kuma duk wanda ya zo ya gilma, sai ka ga ya dan ji kunyarsa. Wani ana sallah bai yi ba, me yasa bai yi ba? Ba zai daina jin kunyar mutane ba sai ya ga kowa ya dawo an fito a masallaci. Da haka in wani ma ya wuce zai ɗauka shi ma ya yi sallar, sai ya dawo normal. Wannan duk lalacewar matashi a ƙasar Hausa yana jin wannan tunanin in lokacin sallah ya zo. Amma su la yubaluna biha, babu ruwansu da ita. Wannan ni'ima ce da muke da ita wadda kar ka daɗa kar ka rage, dole ne sai an mana hassada a kanta. Saboda haka da fina-finai suka zo, sai aka zare wannan kunyar ta 'ya'ya mata, saboda yanzu ana haska mana mace a cikin kwangirin talabishin ko a waya, muna ganinta yadda take hira da saurayi, irin zaman da suke yi, kalaman da take gaya masa da wanda yake gaya mata, da yadda suke ake nuna mana ya ake kulla alaka auratayya. Ka duba gani, wai Qur'anin da Allah ya saukar da suratul Baqara a ciki ya fara bayani tun daga la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah bai tike bayani ba sai da ya je wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghairi ikhraj. Wai wanda yake da wannan littafin, wanda Allah ya saukar da mai da suratul Ahzabi, wanda Allah ya fara tun daga ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, Allah bai tike ba sai da ya je har izuwa la yahilu lakan nisa'u min ba'du wala an tubaddala bihinna min azwajin walau a'jabakum husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Wanda yake ɗauke da wannan abubuwan a hannunsa, wanda ke ɗauke da suratul Nisa'i da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi wal musanati minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa yastaftunaka fin nisa'i qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati. Wanda da yake ɗauke da wannan, wanda Allah ya saukar ma da suratul Nuri, a cikin ta Allah ya ce Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi, da sauran surori da suke makasudu mawadi'u har ra'isi shine nuna alakar zamantakewa aure tun daga neman auren har zuwa mu'ashara auren. Wai shi yake jira sai wani ya kunna dirama ya koya masa ya zai hira da mace, ya zai ganta ya ji yana so, ya zai hira da ita. Akwai wanda ya kaskantar da kai ya nuna cewa kai bi gidaje ne irin wannan? Ai babu kamar sa. Saboda kana da abin da baka buƙatar sai ya koya maka wancan abin, domin wayewarka da lalacewarka bata kai sai ya nuna maka wancan abin a jikin fim da ya nuna maka yadda ake yi ba. Wanda a da, ina ba da misalin da da yanzu ne saboda mu dinga comparing. Auren da da ake yi wanda iyayenmu a wannan tafarkin aka yi musu aure galibi da kakanninmu, kuma har yanzu muke zaune kake ganin babarka tana ɗaukan kwanon tuwo tana ajiye babanka in ya dawo daga kasuwa ya zo ya ci, ma'ana ba a rabu ba, ba gina shi akan wannan tsarin ba. Galiban iyayenmu da kakanninmu har aka zo ranar ɗaurin aurensu ba ta san wanda za ta aura ba, wallahi wal azim, wallahi wasu sani ba. Babanta ne kawai zai ba da ta a masallaci, kawai ya ga wani mutumi da ya kwanta mai a rai, sallar jam'i ba ta wuce shi. Me yake yi, me aibinsa, me kuskurensa, shi dai yana da kyakkyawan zaton duk wanda yake riƙe sallah akan lokacinta insha Allah mutumin kirki ne. Zai gaya wa liman a shaida na bawa wani wance a ɗaura aure. Sai dai ya shigo gida ya baki labari ya fita sallah a zahar, kina budurwa, ya dawo daga sallah sunan ki mata aure. An gama. A ranar kuma in dai an shirya komai yana da muhalli, a daren ranar ba za ki kwana a gida ba, za a kai ki gidan iyayenki. A haka aka rayu, a haka ya zama wani, a haka aka yi arziki, aka tara yaya, a haka ya shiga siyasa, a haka ya zama babban malami, a haka ya zama babban ɗan kasuwa. Duka wannan abubuwan a haka suka tafi har aka samar da kai kake alfaharin iyayenka sun zauna lafiya tsakaninsu, ana zaune lafiya. Ba su kalli waɗannan abubuwan ba. Da haka mawaddatan wa rahma da Allah ya faɗa a wancan aya, sai da aka yi auren ta san shi ya santa, kuma aka ɗabbaka waɗannan abubuwan. Yanzu waɗannan fina-finan da ake nuna mana duka ake koya mana soyayya da namu na gida na Hausawa ƴan uwanmu, da wanda ake fassarawa da yarenmu ta ƙarfi da yaji sai mun ji. Gaya mana wace rawa suka taka gurin yaye damuwar matsalar sakin aure. Abin yana bani mamaki. Wai wadda ta kasa zaman aure jama'a, wadda ta kasa zaman aure, wai ita ce yanzu za a haska ta a mata make up, wai tana koya muku yadda za ku yi zaman aure. Akwai rashin mutuncin da ya wuce wannan? Ai cin mutunci ne wannan. Duk yaran nan dukkan su ƴan matan nan, ko in ce waɗannan da kake ganin su ma ƴan mata, duk sun yi expire. Make up ne, duk kyamara ce da suke burge ku. Dukkaninsu da kake gani kowace za ga ana bankaɗowa ana cewa ai wannan ƴaƴanta huɗu, wannan ƴaƴanta biyu, wannan kaza, ma'ana me ta taɓa aure. Me yasa ta fito daga gidan miji? Wannan akwai alama a sa tambaya, a sa alamar tambaya. Amma yanzu wai su za su nuna maka ya ake zamantakewar aure. Kaga sun raina mu. Abu na biyu shine cire mana imani da tausayi. Fina-finai sun ba da gudunmawa gurin cire mana imani da tausayi. Me imani? Shine imani da Allah, jin tsoron Allah, yadda da Allah, yadda da kaddara, yadda da dukkan abubuwan da Ubangiji ya sa mana su a matsayin wato kaddara ta rayuwar ɗan adam. Fina-finai sun yi tasiri gurin cire mana wannan. Misalin da zan bamu kamar haka. Kowa ya yadda cewa wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara alherin ta ko kishiyarta. Wannan na daga cikin rukunan imanin da sai ka yadda da shi imanin ka ya cika. A cikin fina-finan nan zaka samu, musamman muka ɗauki fina-finai na waje wanda muke kalla kamar America da Indian film da ake fassara mana su muke kalla. Za ga akwai fim ɗin da ka kalla, gaya fim ɗin da ƙololuwarsa shine saƙon da ake so a nuna maka shine duk abin da ya same ka kar ka yadda cewa abin nan kaddara ne, akwai inda zaka bi ka samu mafita a ciki. Shi yasa za ga fim ɗin India ga boss da afto ana fito na fito, wannan ya ja wannan ya ja, sai ka ga har ƙarshen fim ɗin afto ƙoƙari yake sai ya ƙwato 'yancinsa a gurin wa, a gurin boss. Me wannan yake nuna ma? Bai karɓi ƙaddarar abin da ya same shi ba, da haka yana bin wasu sabubba ta ƙarfi da yaji sai ya dawo da abin da ya rasa. Tasirin da zai baka shine kai ma idan wani abu ya same ka, ko da abin nan daga Allah yake ba wani ne ya zama sababi ba, to akwai hanyoyin da za ka yi wa Allah dabara da wayo ka ƙwato ‘yancinka a gurinsa. An ɓarar da imaninka ko ba ɓarar ba? Ɗaya kenan. Na biyu, akwai fina-finan da ake yi kawai don a nuna mana cewa ba za ka taɓa samun ‘yanci a rayuwa ba sai ka cire tausayin kowa, ka zama kanka ka sani. Shine irin fina-finan zubar da jini, Irin fina-finan ƙwatar 'yanci ta hanyar yaƙe-yaƙe da sauransu. Kagan ka ɗauki wannan misalan, fina-finai na cikin gida da na waje an gina su a tsarin rusa imanin mutane da kuma tausayin da Allah ya saka a cikin zukatansu. Me tausayi? Shine a matsayina na musulmi mumini, Allah ya bani wani abu na tausayi da nake da shi a zuciyata, wanda wannan imani da Allah shi ya gadar min da shi. Bari mu ba mu misali bambancin mumini da wanda ba mumini ba ta fuskar tausayi. Yanzu in ka je Lagos, kamar yadda nake misali da Yarbawa wajen neman kuɗi da maitan neman kuɗi, in ka je Lagos da za ka shiga cikin kasuwa kana ɗauke da kayan dako a kanka ko wani abu mai nauyi, in ka samu wani bai rabe ka taɓa shi ka ce, "Excuse me my friend, please help me, da Allah taimaka min sauke wannan abu," zai maka. Amma yana saukewa, to in ka juya za ka tafi, shi ma zai ce, "Hey, excuse me." Eh ma haka, me kake nufi? Zai ce, "Pay me, biya ni." Ka je ka tambaya, ka tambayi masu zuwa irin kudu, Ibadan, ina ne neman kuɗi. Bai rabe bai yadda ya maka taimakon sakan 30 ba sai ka biya shi. Da haka ina tabbatar ma sauke kaya da ya taya ka kai mafi karanci 2000 ta raba ku, mafi karanci. In ba haka wallahi zai ce zai kararka, ya maka aiki baka biya shi ba. Ka duba gani. Kaga amma bambancin mu da su shine mu da ke musulmai ne, Allah ya dasa imani da tausayin juna tsakanin mu. Yanzu akwai wanda tsabar rashin imaninsa zai sauke maka kaya aka ya ce ka biya shi a ƙasar Hausa? Babu shi. Ko bai yarban ne ya zo nan don ƙaniyarsa sai ya yi a kyauta, saboda ya shigo mujtama na musulunci, dole ya haƙuri. To amma ka kalli irin fina-finan nan, suna gadar mana da yin abu ba dan Allah ba sai dan manufa. Sannan ana nuna mana cewa in ka tausaya, in ka daka ta mutum, ka ce mutum za ka ji tausayinsa, to ba za ka taɓa achieving komai a rayuwar duniya ba. Wannan duk wanda yake kallon fina-finai ala basiratin ana isar da wannan saƙon. Shi yasa za a nuno maka saurayi da budurwa a fim, sau samari biyu sun yi tarayya akan neman auren budurwa guda ɗaya. Sai kaga kowane saurayi ya yadda ya barar da imani da tausayinsa don ya samu yarinyar nan, ko da rayuwar wancan za ta salwanta. Saƙo ake isar maka kenan. Ana nuna ma in kana takarar neman aure da wani, ka bi duk hanyar da zaka bi ka kada shi, ko da hanyar da zaka sa a salwantar da rayuwarsa ne. A ina ake nuna mana wannan? A cikin fina-finai. Kuma ana ɗabbaka shi a aikace a yau. Nawa nawa aka samu akan budurwa saurayi ya sa an kashe ɗan uwansa? Gashi nan suna faruwa. A ina muka gani? A fina-finai muka gani. Wannan tausayin shi aka salwantar mana, sannan aka raba mu da imaninmu. Tasiri na uku shine mayar da mutane 'yan jari hujja. Wannan na daga cikin mafi girman abin da illar kallon fina-finai ya haifan mana, shine fim a yau ya sa mun zama 'yan jari hujja, capitalist. An san me jari hujja? Kamanninka, tunaninka, tunaninka, kamanninka. Ko kuma in ka so ka ce matsayinka ta fuskar arziki da abin da ka mallaka, matsayinka ta fuskar daraja da kima a gurin mutane, talaucinka, kaskancinka a gurin mutane, shine capitalist, jari hujja. Saboda haka kowa ya yarda, babu wani kokonto, duk wani fim da ake yin sa a yau ake haska shi, ko namu na Hausa wanda Hausawan mu suke yi, ko na 'yan America, ko na 'yan India, ko na koma na ina ne, zai wahala a zo a yi fim mai minti 30 daga farko zuwa ƙarshe ba a hasko maka wani guri a cikin fim ɗin da yake nuna maka jari hujja ba. Za a zo a hasko fim, ga talaka yana soyayya da yarinya budurwa, tiryan tiryan tiryan, an aminta suna son juna, sai wani ya danno kai da kuɗinsa da motarsa da 'yan rigarsa mai kyau, sai a ajiye wannan talakan a gefe, sai a ɗauko wancan a bashi auren. Me ake nuna maka? Jari hujja. Kuma a wannan fim ɗin yadda za a nuna maka, subhanallah, za a nuna maka cewa wannan talakan da yake soyayya da yarinyar, a ɗabi'unsa a fim ɗin, ɗabi'unsa na yau da kullum, za a dinga nuna maka cewa ai ya fi ɗabi'u kyawawa, yana da mutunci. Suna zance zai ce mata bari in je in sallah in dawo. Za a nuno shi a gidan iyayensa ya dawo ya yi kwadago ya kawo musu ɗan cefa ne. Za a nuno shi ya tsugunna gaban mahaifinsa. Ma'ana duk abin da nuna maka akhlaq tayyiba, sai a nuna ma talakan nan yana da su. Wancan mai kuɗin da ya zo daga baya, har a gama fim ɗin ba za a nuno maka shi a masallaci ya je sallah ba, ba za a nuno maka shi gaban iyayensa ya durƙusa ya risina musu ba, ba za a nuno maka shi ya kai wani taimako ko ya ga wani a hanya yana tuƙin mota ya ga wani mai keke ya tsaya ya taimaka masa ba. Da haka a zahiri za a nuna ma talakan ya fi ɗabi'a mai kyau, Amma wannan tun da ya fi abin hannu, shi ya cancanta a bashi. Me suke nuna maka? Duk wanda ya zo neman auren yarka, babu ruwanka da addininsa. Ajiye wannan maganar ta idza atakum man tadawna dinahu wa khulquhu, ɗauki maganar me ya zo da shi a duniyance. Da haka an gadar mana da jari hujja a cikin kallon fina-finai. Wannan kowa ya sani. Duk wanda yake kallon fim a yau, in bai taka tsantsan ba, sai ya tasirantu da jari hujja. Abu na gaba a gurguje, wai an ce min lokaci yayi kuma ban fara malakcan ba. Abu na biyar shine kirkiro wa yara sabbin hanyoyin lalacewa. Fim ya ba da gudunmawa wajen kirkiro wa yaran mu sabbin hanyar lalacewa a yau, kamar shaye-shaye. Duk abin da ake nunawa a fim a yau na shaye-shaye ana koya 'ya'yanmu ne. Ƙarya suke yi. Duk ɗan fim ɗin da ya fito ya ce da kai gyaran tarbiyya yake yi, idan dai kai ɗan ustazi ne, ba iri na da na nutsa a ustazanci ba, inda za ka iya ɗura a shirka ka kutuntuma mashi ita, saboda ya raina maka hankali. Ni dai ba zan iya zagi ba ne, saboda ya goge maka hadda. Tarbiyya kake bayarwa a haka? To wace tarbiyya kake yi? Wanda in ka lura zaka samu hatta fina-finan da suke shiryawa din ake dan yin ƙoƙari gurin nuna musulunci. Bari a nuna wani malami ustazi yana dan karanta aya da hadisi. Ban taba kallon wani fim ko wani malami da ake nuna a cikin fim a matsayin malami ya ja aya daidai ba, wallahi ban taba yi ba. Ko ya ja hadisin manzo Allah daidai, ban taba gani ba. Duk nassin da zai ja, wai fa shine malamin cikin wannan ƙungiyar ta yan fina-finan, shine alim nata, mufti ɗinta gaba ɗaya. Amma duk ayar da ya jawo sai ka ji yayi kuskure ko da na wasali ne. Amma a haka saƙo ake so a isar maka. Shaye-shaye, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, sata, fashi da makami, fina-finan da ake haska mana a yau sun ƙware gurin ɗora yara akan waɗannan ma'aunai, ko ka yadda ko baka yadda ba. Kuma abin da suka kasa ganewa, suna magana cewa wai a wani lokaci, na taɓa jin wani hira da aka yi da wani daga cikin directors na fina-finai namu na irin Kannywood ɗin nan, yana magana sai yake cewa wai ai su taimakawa gwamnati ma suke yi gurin fito da laifuffuka da abin da suke wato ainihin criminal issues, wai wajen gwamnati ta dinga gyarawa tana tackling problem din. Muka ce ƙarya kuke, domin kuna sa abu ba mahallinsa ba. Ka yaudari kanka kuma ka mai da kanka kidahumi a Najeriya, a wannan ƙasar tamu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ka ce kana shirya fina-finai don ka fito da gwamnati wai matsalolin ƙasar ta gyara. A matsalolin da suka bayyana a gare ta, ta gyara su? Ballantana wanda ma kake ƙoƙarin ka fito mata da su. Da haka Najeriya ba ta cikin ƙasar da za ka yi fim wai don ka nuna gwamnati wani kuskuren ta don ta gyara, ba ta ciki. Da haka kaddara duk abin da kake nunawa, ƙarshe cutar da mujtama ɗin al'umma ka kake yi, domin suna tasirantuwa da shi. Yaro ne zai ga sigari ko wiwi a fim ya ƙoƙarin shan irin ta a zahiri. Yaro ne bai san hanyar da zai bi ya sata ba, amma za a nuna mishi ƙwarewa wajen yin sata, ya je abin ya aikata a zahiri. Ɗazu na jimarin yana karatun Minhajul Muslim, yake ba da misali da abin da ya faru cikin bukukuwan sallah da wata baiwa Allah a Hotoro a Kano wadda aka yanka ta. Dan Allah, a ina muke koyo waɗannan ɗabi'un? A cikin fina-finai. Mata da suka dinga yanka mazajensu a kwanakin baya, shekarun baya, har yanzu ma ba a daina ba. A ina suke samun waɗannan afkar ɗin? A cikin fina-finai ne. Ya mata laifi, ta kullace shi, ya kwanta bacci, ta shiga ta yanka shi, sai a nuna 'yan sanda sun yi hangin ɗinta. Kuma ka gane wani abu, ka fahimci wani makirci na fina-finai, musamman namu na Hausa. Dan ni yanzu babu fim ɗin da yake tayan mun da hankali irin fim ɗin Hausa wallahi. Har gwara waɗannan na Amerika da na Indiya da sauran ƙasashe a kan fim ɗin Hausa. Me yasa? Saboda tashin hankalin farko, masu yin fim ɗin nan wai wanda wai mun haɗu da su a addini da al'ada da yare ɗaya kenan. Na biyu kuma, wai suna fim ɗin ne da sunanmu. Yanzu fa su wakilanmu ne a gwamnatin tarayya ta fuskar fina-finan Hausa. Wai wakilanmu ne. Yadda kake jin sanata da ɗan majalisa wakilinka ne, to ministry yana nan guda ta 'yan fina-finai. 'Yan kudu suna da kujera a nan, naka ɗan arewa yana da kujera. Ina ga ban manta ba, ɗan arewa ne a yanzu haka yake jagorancin wannan kujerar. Mun yi wata lakca a masallacin Almuntada, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam Dorayi rahimahullah, a cikin bukukuwan sallah, a goron sallah, wadda Professor Muhammad Babangida ya jagoranci lakcar. Abin da ya tayan min da hankali shine maganar da ake faɗa cewa kuɗaɗe, gwamnatin tarayya ta ranto kuɗaɗe euro miliyan 600. In ka kwatanta kuɗin tiriliyan 1 a naira kuɗin Najeriya, kun san kuɗin me? Tallafi ne na 'yan fina-finan Hausa da za a ba su gurin haɓaka fina-finan Hausa a Najeriya. Kuɗin fa sun zo yanzu haka maganar da ake. Tiriliyan 1 za a ba wa masana'antar fina-finai na kudu na arewa, kowa zai ja percentage ɗin shi wai wajen haɓaka fina-finai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Saboda wannan an cuce mu. Wai masana'antar fim wai ita aka ranto wa tiriliyan 1 a Najeriya, tiriliyan 1. Tiriliyan 1. Gaya min akwai wani abu, ni tun da aka haife ni na tashi zuwa yau na taɓa jin wata sekta ta addini da take amsa sunan wata da'awa ko addini wadda Najeriya ta ba ta tallafin tiriliyan 1? Har a gama babu. An ranto musu wannan kuɗin. To gayar abin shine, in ka kalli fina-finan tun daga farko har ƙarshe, da wanda ake masu dogon zango series da wanda ake siri ɗaya kwale, zaka ga har a gama fim ɗin abin da aka nuna a fim ɗin na wato ainihin yadda suke faɗa darasin da za a ɗauka a ƙarshe, sai ka ga darasin bai samu ba. Ya yi kisan kai, an je kotu an yi kaza, ƙarshe sai ka ga sin na ƙarshe a fim ɗin shine alƙali ya ce an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar mai rataya. To a je a rataye shin mu gani mana inda gaske kuke. Ba za a yi ba. Kawai daga nan sai a nuna maka alhamdulillah, wai an gama. To kaga wannan ke nuna maka abin da suke so mu koya, idan mutum ya yi sata ko ya fashi ko kisan kai aka shi idan yare, to kawai ƙarshen gaya hukuncin alkali ya yanke mai hukunci, sai a je a yi ta ciyar da ƙato a gidan prison tsawon shekaru. Wata rana kuma kawai sai wani gwamna ko wani minista sai ya bushi iska ya ce to dai ya yafe wani cikin gidan yari su fito, shikenan. Abu na gaba, asarar lokaci da nisantar karanta Alkur'ani da sauran ilmomin addini. Ba wanda yake da buƙatar a bashi hujja ko dalili akan cewa yau babban abin da ya tasiri gurin nesanta 'ya'yanmu da al'ummanmu wajen karanta Qur'ani shine kallon fina-finai. Sun cinye mana komai. Yaro yana da juriyar da zai iya kallon fim ɗin awa 1, awa 2 bai gaji ba, idansa ko gezau. Amma ka bawa yaronka assignment in ya zo gida, ka ce ya ɗauki Ƙur'aninsa ya haddace, sai ya haddace shafi ɗaya zai bacci. Insha Allah za ka dawo ka samu Ƙur'anin a gefe guda, shi kuma ya manta ma ina kansa yake, yayi bacci. Amma in ka kunna musu tibin nan, insha Allah har 12n dare, ƙarfe 1n dare, ga idan nasa yana ta nuna alamun bacci, amma ba zai iya baccin ba sai ya gama kallon fim ɗin. Amma duk abin da ka bashi na karatu sai bacci ya ɗauke shi, saboda baya jin nishaɗi da annashuwar zuciya sanda yake karatun Ƙur'ani, kamar yadda ɗazu mun yi bayani a huɗubar mu ta Juma'a. Amma yana samun nishaɗi da kewa yayin da yake wannan kallon. Duk yaran mu a yau duka, duk fina-finan da ake haska mana a ƙasar Hausa yau, daga 'ya'yanmu sun haddace 'yan fim ɗin, sun haddace sunayen fina-finan, sun haddace lokutan da ake yi, sun haddace komai da komai. Yau yaro ana fama da shi a hadisin ashiratul mubashirin bil janna. Na taɓa jarraba wannan a ajina a makaranta. Na ce hadisin ashiratul mubashirin bil janna, kakwai tunanin yara fa, manya fa, yara 'yan mata fa, wasu duk an kawo kuɗin auren su. Wallahi da na kewaya duka duka yaran da suka iya karanto hadisin nan ashiratul mubashirin bil janna mutum uku ne. Sai na ce to shikenan, kowa sai ya gaya min sunan wani jarumi ko jaruma guda ɗaya yan fim, kuma duk wanda na zo kansa ya tafi tunani wai irin ya manta, na ce wallahi sai na zane shi. Da na dinga bin su sama da ɗalibai 30 a ajin nan, duk wanda na zo kansa ba taraddudi babu tunani zai ce wane, wance, wane, wance, wance. Wallahi haka na zagaye su suka gama faɗan sunan yan fim ɗin nan gabaki ɗayansu, duk sun haddace su. Kuma yanzu da ka faɗi jarumar fim guda ɗaya, yaran nan za su gaya ma daga wace jiha ta fito, yar wani gari ce. Abu na kusa da ƙarshe shine sanya mana wato sarayar mana da kyawawan ɗabi'u na musulunci da kuma al'adunmu na malam Bahaushe masu kyau. Duba gani wannan fina-finai namu, Allah ya wadaransu, Allah kuma ya fitar da mu daga cikin wannan masifar. Wai fim ɗin Hausa a ƙasar Hausa, Bahaushe ne zai yi da Bahaushiya, kuma ana so a nuna al'adar Bahaushe a yadda suke faɗa, amma cin mutuncin al'adunmu ake da addininmu ba su sani ba, ko in ce sun sani saboda son zuciya, saboda in ba su yi haka ba, ba za su samu abin da suke so ba. Idan da gaske kuke al'adar malam Bahaushe kuke so ku yi, abin da kuke haskawa a fina-finan nan su ne al'adar malam Bahaushe. Zaman da ake tsakanin saurayi da budurwa a fina-finan da kuke haska, haka Bahaushe yake al'adarsa? Zaman da ake tsakanin miji da mata, a nuna ga miji ga mata, yadda kuke haka ake yi? A ina ne kuka samu hujja da dalilin a keɓance mace da namiji a cikin ɗaki ɗaya, ɗakin gado, wai za a yi kwanciyar aure? A ina? Ai wannan tonan asiri ne da kuma wato tona wa malam Bahaushe asiri irin zamantakewar da yake a gida shi kaɗai ba wanda ya sani. To yanzu ana fito mana da shi, ana haskawa duniya ga yadda malam Bahaushe yake rayuwarsa ta auratayya. Ya fita ofis ya dawo, sai ya dawo gida, Sai ta tarbe shi, ta karɓi jakarsa, sai ta wuce, ta saka tufafi, ta matsa jiki, ana ganin ko ina, ta wuce, yana binta da kallo, su shiga ɗaki, "My darling, zo mu shiga." Me ake so a nuna maka? Akwai wani sako. Ya kwanta akan gado, sun rufa da shi da ita a bargo ɗaya, musulmi da musulma, abin takaici bahaushe da bahaushiya, amma wai sako ake so, wai nan wai tarbiyya ake so a baka, wai so ake wai a turo maka da wani sako. Abin takaici, abin tashin hankali shine dan mu gane cewa ana so a kai mu zuwa ga wani waje ne a cikin fina-finan nan. Na sha tambaya, in tambayi kaina ko kuma in tambayi mutane a irin munasaba irin wannan, wai me yasa fina-finan mu na Hausa a yau idan ana yin su sai a dinga nuno namiji da mace a yanayi guda ɗaya? Wanda mun sani ɗan adam duk yadda yake da hali da rufin asiri, ƙarya yake ce zai rayu akan wani yanayi guda ɗaya na jin daɗi har abada. Dole akwai sanda yana cikin jin daɗi, wataran yana cikin wahala, wataran farin ciki, wataran baƙin ciki, wataran ya sa tufafi na kece alfarma, wataran ya fito da tufafi wanda suke ga sunan kawai na kwanciya bacci. Amma dan ka gane harkar nan ƙarya ce, yaudara ce, cin amana ce. Za ga mutum ya dawo gida, ya fita ofis, ya saka gezna, riga da wando da hula zanna bukar, da motarsa da mukullin mota da sauransu. Wai sai kaga ya dawo gida. A ka'ida duk magidancin da ya fita ya je kasuwa ko ya je ofis ya dawo, yana dawowa gida me yake fara yi? Zai cire kayan jikinsa masu nauyi, ya sa riga khafifa don ya sha iska, ya sami yanci a gidansa. Amma sai a nuno maka ɗan fim a fim, a gida gezna, a ofis gezna, a kasuwa gezna, a masallaci gezna, gurin budurwa gezna. Duk inda zai je zai ka gan shi shadda ce mai kyau da hula mai kyau da mota da makullin mota a hannunsa da waya mai tsada. Ana so a nuna miki cewa duk namijin da ya zo zance gurin ki ba shi da irin siffar wannan ɗan fim ɗin, karki yadda da shi. Kun ga an rushe mana alakar auratayya, matanmu za su yi ta zama a jibge babu mijin aure, saboda wa take jira? Mijin nan na cikin fim. Kuma ƙarya ne, babu shi a zahiri. Shi ma ɗin ƙarya yake yi. Abin da ya saka ɗin, ƙila kayan ma a zahiri in zaka je ka ƙirga kayansa, irin wannan tufafin bai wuce kala biyar yake da su ba. Kaga ya za a dinga ɗauko mana rayuwar ƙarya, kuma ana nuna mana cewa al'ummar ta rayu akan ta a matsayin reality. Kowa ya sani ɗabi'ar namiji a cikin gida ga mace, ke ce zaki ta karkare, ki wanka, ki kwalliya, ki saka, kina jiran miji ki ya dawo. Amma yana dawowa jallabiya zai saka shi. Ko da zaki damu cewa baya miki kwalliya, yasa mata ku daina damuwa wai mijina wai baya kwalliya sai zai fita. A dama shi cewa aka yi kwalliya in zai fita, ke kuma cewa zaki aka ki kwalliya ki zauna a gida. Dan haka ba wai hurumin ki ba ne ya dawo gida ya saka jallabiya ki dinga damuwa ke kin sa gazal, kin sa a tamfarki ta sallah, shi kuma ya zo ya sa miki jalla. Dama haka ya kamata yayi, saboda a nan yake da yancin yayi wannan shigar. In ya fita a waje da wannan rigar, ya zub da mutuncinsa da mutuncinki, kuma za a ce ba kya kula da shi. Fitarsa da riga da wando da hula mai tsada mai kaza shine mutuncinki da mutuncinsa. Ke kuma mutuncinki shine a shigo gidanki ko baya nan a ganki cikin tufafi masu kyau masu daraja, to yana kula da ke. Zubewar mutuncinki a shigo cikin gidanki a ganki da rigar kwanciya bacci. Da haka an raba an bawa kowa, amma a fim ba haka ba ne. Duk har a gama fim din za a nuno maka shi cikin rufin asiri, cikin jin daɗi. Kenan shi baya farin ciki, baya bakin ciki. Kaga in gaske ne, da gaske ake, to a nuna mana ɗabi'un da ake nuna mana, a dinga nuna mana realitin rayuwa. Yau akwai, gobe babu. Yau in ya bata kuɗin cefa ne, gobe a nuno mana inda zai fita ce to baiwa Allah ki ya haƙuri, jiya kasuwa ba ta kyau ba, ban samu ba. Amma an nuna mai kuɗi a fim, har a gama fim ɗin ya sunansa mai kuɗi. Talaka har a gama fim ɗin ya sunansa talaka. Ƙarya ne, talaka baya arziki, mai kuɗi baya talaucewa. To ya za ku rena mana hankali? Kaga kenan akwai wato wani ghazwil fikri, mental conquest, ya ƙwaƙwalwa da tunani. Da haka ana so yanzu da yarinya ta shiga gidan miji, kawai idan ya aure ta yana da mota da gida da kaza, to duk ran da wani abu ya kubuce ya ƙwace a cikin abin da yake da shi, to auren su da shi ya zo ƙarshe. Saboda an nuna mata a fim rayuwar dukiya da jin daɗi har abada ake yin ta. Sannan in talaka ya zo ya aure ta, kaddara ta haɗa aure suka samu, to zai zamto idan lokaci ya zo talakan nan ya samu dukiya, to sai ta fara tunanin abin da ake nuna mata a fim, wannan mutumin fa aure zai ƙara. Duk ɗan fim da suka nuna mana a fim, za ga da yayi arziki sai su nuna ya fara neman aure. Kaji matsiyata. Kenan amfanin kuɗinsa kawai tunda yayi kuɗi to bari ya ƙaro aure. Suna ƙoƙarin haɗa rigima ne tsakanin ke da mijinki. Da ya fara samun rufin asirin, kafa ta ci gaba, to sai ya fara shedan ya fara kimsa miki da kuma wancan tasirin na fina-finai, wannan mutumin fa yadda aka ya fara zuwa zance. Da ya je ya gina gida, da ya ɗauke ki ya kai ki gidan, da kin kalli taswirar gidan zaki fara tunanin gidan nan ba na mace ɗaya bace. Shikenan sai a fara tunanin boka. Haka suke a fim.
Sai ta fara zuwa, "Malam, ina da damuwa, wallahi mijina ne, muna zaman lafiya, zaman rufin asiri." Kaji fa, ƙarya take, zaman talauci ake, talauci na yankan shakku. Amma wai don ta kare kanta, wai da muna zaman rufin asiri, amma yanzu ya fara samu, muna cikin matsala, wallahi dai yanzu take-taken mutumin nan aure zai ƙara, dan ya gina gida, ya ɗora bene, ya yi ɗakunan kaza da kaza. Da haka ke ma ana nuna miki, da zaran kin ga wannan alamun ga mijinki na zahiri, to ki zargarza ya gurin boka, a fara bashi, a fara miki kulle kulle kulle, ki sa mai a ruwa, ki sa mai a abinci, ki sa mai a shayi, sai ki mallake tunaninsa. Wanda galiban abin da yake faruwa, ku je ku tambaya, da yawa mata sun kashe rayuwarsu ta aure, sun lalata zamantakewarsu ta aure ta hanyar yi wa mazajen su asiri, saboda expecting din da su ƙara aure. Saboda haka wani da kin fara bashi wannan abin, kin su tunaninsa. Da ya zo fita kasuwa kika ce, "Yau bana so ka fita, zauna a gida," wa kika jawo? Kanki. Saboda ba zai fita ya samu ba. Da ya fara kulle shago, yau a buɗe, gobe kar a buɗe, ya kashe kasuwancinsa. Shikenan, yanzu kin dawo da shi gidan jiya. Bai kuɗin ba, kuɗin ba su samu ba, auren bai karu ba, ke kuma ta cikin gidan baki motsa ko ina ba. Wannan dai yana daga cikin masifar da muke ciki. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, a yi haƙuri an ce mun lokaci yayi, shine fim ko kuma kallon fim. Asali suna fatawa suna cewa abu ne mubah. Me mubahi? Shine halal. Idan mai kyau ne, bai saba ma ka'idar shari'a ba, babu tabarruji, babu kallon tsiraici, babu wani abu da zai rusa wa mutum addini da imani, mubahi ne. Me mubahi? Shine halal. Yanzu kamar laccan nan da muke, ai wannan hoton nawa a cikin wayan nan ai mai motsi ne ko? Ya sunansa kuma? Bidiyo. Kuma da inda aka je a duniya sunansa bidiyo. Yanzu wannan ya halatta ka buɗe waya ka kalli wannan karatun ka saurara ko bai halatta ba? Ya halatta. Bal ma da zaka karanta ka fa'idanta da wani abu kai aiki da shi, me zaka samu? Lada. Kaga mubahi ne asali. Me mubah? Abin da yake asali halal ne, ko da babu lada babu zunubi. Amma me yake jawo haramcin kallon fim? Shine a kalli abin da Allah ya haramta. Domin Allah ya ce, "Wala taquf ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sannan Allah ya ce, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." To da wannan nassoshi da ayoyi da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana bayani ingantattu, suna nuna mana cewa duk wanda ya kalli abin da Allah ya haramta, to ya saba wa Allah. Yadda zaka kalli karatu da tafsiri da hudubar juma'a na wani malami, ka ji aya, ka ji hadisi, ka aiki da shi, ka karu, ka samu lada, haka duk inda ka kalli saban Allah kana da zunubi. Da wannan ni a fahimta ta da ɗan ƙaramin tunanina, kallace-kallacen fina-finan nan na Hausa haramun ne. Saboda ƙaryarka ta sha ƙarya ka kalli fim ɗin Hausa daga farko zuwa ƙarshe ba kalli tsiraici ba. Ƙarya kake ka kalli wannan fina-finan ba kalli inda aka yi fito na fito da Allah ba, aka saba wa Allah ba, ko aka nuna wani abu na ƙaddara Allah kauniya kuma aka juya shi aka ce zai yiwu alhalin ba zai yiwu ba, ko kuma ba mai yiwuwa ba ne aka sashi zan mai yiwuwa. Wannan duka fito na fito da Allah ne. Saboda haka ƙarshe shawara, duk sanda ka irin wannan lakcar aka samu mutane za su dinga ca a kanka, wani yana tare da kai amma shi yana supporting ɗin wani ɗan drama, yana son shi ko yana sha'awar ya shiga harkar, ko wani ma ɗan fim ɗin ne, za a ce malaman nan hassada suke mana. Wai yau ta kai a ƙasar nan wai 'yan fim ne suke fitowa suke cewa wai malaman addini suna musu hassada. Gaskiyar magana, babu mafi lalacewar hassada, mafi ƙasƙancin hassada da zan yi maka a duniya irin Allah ya yi ka a layin can, Allah ya yi ni a layin nan, kuma in maka hassada akan wancan layi. Ai babu abin da za a yi wa hassada balantana a yi mishi. Ina abin yake balantana a yi mishi? Babu shi ai, babu shi ai. To da haka da'awar su cewa ana musu hassada ko wani abu, wannan duka ƙaryar banza ce, maganar banza ce. To don haka a matsayinsu na yan uwan musulmi, wanda ko ba komai muna ƙarƙashin inuwar addini ɗaya, muna da yare ɗaya da al'ada ɗaya, Hausa Fulani, to bai kamata mu irin muhadarar nan ba mu ba su shawara ba. Wallahi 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 yau da duk wani abu da muke ikirari na ci gaba na technology da sauransu, da mun san kanmu mu Hausawa, akwai hanyoyi sun fi dubu da za mu zamanantar da fina-finan da muke kalla kuma mu amfana da su. Ba sai an yi irin wannan shirman da suke aikatawa a Kannywood ɗin nan ba. Akwai hanyoyi da yawa. Yanzu bari ba misali ɗaya da zan rufe da shi. Ai fim ɗin nan da aka yi na daular Usmaniyya, Ertugrul da kuma mahaifinsa Usman da ɗansa Usman, wanda har yanzu series ɗin magana da ake har yanzu ma ba a gama shi ba, tarihin daular Usmaniyya, wanda ita ce daula ta ƙarshe Wadda rugujewar ta ya jawo babu daular musulunci da take amsa daula ta musulunci a duniya gaba ɗaya. Yanzu wa'annan 'yan fina-finan da suke da'awar tarbiyya, suke da'awar gyara wa mutane halayya da rayuwa suke yi, ba za su iya ɗauko tarihin Shehu Usman ɗan Fodiyo su yi shi a cikin fim ba? Shehu Usman ɗan Fodiyo bai ba wa ƙasar Hausa gudunmawar da ya cancanta a je a karanta tarihi, a ɗauko kundi, a bibiyi rayuwarsa, a aikata abin a cikin fim, a nuna wa mutane ga rayuwar Shehu Usman ɗan Fodiyo, ga yadda ya jihadi, ga yadda ya kafa daulolin musulunci, ga masarautunmu? Ba za su iya wannan ba? Za su iya. Kuma in kuɗi suke so, za su samu kuɗi. Kuma idan dogon zango suke nema a daɗe ana yi, za su daɗe suna yi. Amma yanzu dan ka gane toshewar basira, da an fara fim mai dogon zango sai a hilace ku, a yaudare ku, sai a ce wai an tafi hutu. Ƙarya ne, basira ce ta ƙare. Ba wani hutu, basira ce ta ƙare. Sai an zauna an yi sabon lale, sai a ce an tafi hutu, sai a kawo muku sabo. Sai ku dinga tunanin ka ai daraktawa ne, ai daraktan nan shege ne, a dama shege ne, ko ba haka ba ne ba? Wai yanzu wai dan fim wai wanda zai zauna shirya wannan drama, wai shi ake tunanin wani expert, wai mai tunani. Wanda ya haddace littafin Allah a gurinka yanzu ba expert ba ne ba. Mai tafsirin ayoyin Allah yanzu a gurinka duk wannan bai samu. Mai ƙwaƙwalwa shine Aminu Saira, shine wane wane, ban so in kama suna ba, ai shine wanda ya shiga ya fita ana tunanin kaza kuma ya kaza. Kuma ni har yau ban ga bajinta a fim din Hausa ba. Da na fara kallon fim din Hausa, sin na farko in na kalla na san me za a kare da shi. Har gwara India za a yaudari tunaninka, kana tunanin gabar a yi yamma. Amma wani fim din Hausa, ai kana tunanin wai me zai faru a gaba a fim ɗin Hausa, ka yaudari kanka. Hatta wannan shira-shiran Labari Na, Kwana 90, Gidan Badamasi, Wata Tsiya Wata Tsiya, kwa iya cewa ya aka yi malam ya sani ko ni ma kalla nake, sai dai manufar kallo na da taka ba iri ɗaya bace ba. Yanzu da bana kalla zan iya shirya wannan lecture? Ina da abin faɗa? Ba ni da shi. To manufar shine in na kalla sai ka ce to malam kai ma ka kalli tsiraici. To ai dama da ni da kai da yau jarabawa da Allah ya mana, ƙarya ne ka ce wannan idan naka zai waye gari 24 hours bai kalla abin da Allah ya haramta ba. Shi yasa Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Saboda haka ba wai an haramta maka ba, a'a, amma wanda ya san kansa, ya san muhimmancin rayuwarsa da lokacinsa, zai mai da tunaninsa kawai waɗannan abubuwan. Yanzu duk fim ɗin da aka yi sai ya wuce ne, kaga ai toshewar basira ce wai in je in ba da kuɗina da wayata a tura min shi. To sai me? Ya zan salwantar da kuɗina don in kalla abin da wai an kalla jiya ni ban samu na kalla ba? Jiya fa ban karanta Qur'ani ba, izu biyun da na sawa kaina ya wuce, kuma yau ban yi ramuwarsa ba. Sai fim ne zan rama kallon shi? To kaga da ana ba su shawara, kuma da a ce sun yarda cewa su jahilai ne, a yi haƙuri, ba na ce musu jahilai, a'a, ma'ana da sun yarda cewa a babin addini ba su san komai ba, don haka sun zamto ka'idan malam mai ahalari wa yas'alil ulama'a, sai ya zamto duk daraktan da ya rubuta labarin fim ya samu wani malami da kakke ya zo ya nuna masa labarin, ya nemi shawararsa, malam ya kake ganin za a fitar da abin nan ya amfanar da al'umma, ba mu rusa addinin mu ba, ba mu rusa al'adar mu ba. Suna wannan? Ba sa yi. Me yasa? Sai ce ai shi ma malami ne a fannin sa. Akwai wanda aka hira da shi wai ki cewa wai shi ma malami ne a fannin sa. Kuma wallahi azim a gurin nan da za a ce da shi in ya karanta Fatiha aljanna direct, wallahi ba zai samu aljanna ba, dan ba zai iya kawo Fatiha ba. Amma shi wai malami ne a da'awarsa akan fannin da yake. Da haka shi yanzu yana jin yadda kake da'awa a kujerar nan kake kira zuwa ga Allah, shi ma a yadda yake haska kyamara ya ce action, a ɗauka a yi kaza, ya ba namiji hoda ya shafa wa mace ba muharramarsa ba, ta ɗama jiki ta fidda tsaraici, ta rungume shi, ya riƙe hannunta, su haɗa ƙugu tare. Wannan duk abin da yake gaya maka shi ma malami ne, fatawa yake, ijtihadi yake a wannan fannin nasa. Zaka ga ijtihadi lokacin da ka je lahira Allah ya tambaye ka uban wa ya sa ka ɗauko yarinyar da ba matarka ba, ka haɗa ta da namijin da ba wannan ba, ku zo ku yi wannan. Akwai iskanci a ciki, akwai kuma rashin mutunci. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Allah ka ceto al'ummar mu da 'ya'yanmu da yayyenmu da iyayenmu da zuri'anmu da mu kanmu akan wannan fitina ta zamani. Ubangiji Allah ka ceto mu, Allah ka tsare mana imaninmu da aqidanmu. Allah duk abin da za mu kalla ko mu saurara, Allah ka sa ya zamto abin da kake so ne ka yadda da shi. Masu waɗannan abubuwa Allah ka shiryar da su. Allah yadda suke jin cewa wai gyara suke wa al'umma, Allah ka ganar da su su gane cewa ruguza al'umma suke yi. Allah ka ganar su gane cewa rusa addinin suke yi. Allah ka shiryar da su, ka sauya musu sana'o'i masu kyau. Wasu daga cikin yan fim ɗin suna burge ni, za ga ba munafunci. Wani ana hira da shi yake cewa shi wallahi diran da Allah ya bashi sana'a zai ba harkar nan. Me yake nufi? Wannan ba sana'a bace.
Abin da yake nuna maka wallahi wannan ya yadda ba sana'a bace, domin ya yadda duk abin da sai ka saba wa Allah, ka jawo an saba wa Allah, zaka samu kuɗin shiga. Ya san cewa wallahi ƙarya ne, ba sana'a bace. Dan haka da yawan suna magana a rashin sana'a suke wannan abu. Akwai abu na ƙarshe, amma wataƙila na san malam zai dawo min da abin magana don amsa tambaya. Dole zan yi maganarsa don mu gane makircin harkar fim akan wannan. Shine yadda 'yan mata a fim suke samun ci gaban rayuwa, su samu kuɗi, su samu jin daɗi, amma duk namijin da ya shiga fim zai shiga wa huwa faqirun wa mata wa huwa faqirun a ciki. Me dalili, me abin da ya jawo? Za mu yi bayani akan wannan da izinin Allah ko da aminti 2. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Liyal wailatu in nafa'at 'izati siwaya falaysa li min ash-shi'r illa al-qawafi. Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi bisa ga wannan tunasarwa da ya mana. Duka abubuwa ne waɗanda muka san su kuma muke rayuwa a cikinsu, kuma wannan an yanke mana hanzari tsakaninmu da Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Kuma kowa ya tashi ya ƙoƙari, kai ka fi kowa sanin rauninka da kuma irin yadda kake ta'ammuli da su wajen ɓata lokacinka. Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka akan rayuwarka gaba ɗaya, ƙuruciyarka, dama, lafiya da Allah ya baka, duka waɗannan Allah maɗaukin sarki sai ya tambayi bawa a kai. Sabida haka duk abin da ka aikata ko ka kalla ko ka ji, Allah zai tambaye ka. Walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kullu hayyin, walakinna idza mutna bu'isna fanusalu indaha an kulli shay'in. Saboda haka duk abin da muke aikatawa, Allah maɗaukin sarki ya gama ijiye mana izina. Kuma zaka ga ɗan fim yana ƙoƙari ya yi abin da daraktansa yake so ya yi. Wasu a cikin hira da ake ta bayan fage, ka ji wani ya ce an dake shi, wani ya ce an mare shi, wani ya ce an ɗuɗɗura masa ashar, wani ya ce a fim kaza sai da na yi jinya a kaza kaza kaza, duka irin haka. Suna ƙoƙari saboda su ba shi abin da yake da buƙata. To shin kai yanzu kana baiwa Ubangijinka abin da yake da buƙata? Wanda a lokacin da aka dasa wa mutum wannan na'urar, sai ce fita yake yi ya rikida daga yadda aka san shi na reality ya koma kamar yadda darakta yake da buƙata, kamar yadda ake da buƙata. Sannan kuma ko yanzu kana zaune a ofis aka ce an dasa maka na'urori, in dai za ka yi ba daidai ba, kana ɗaga kai kana kallon, to na'ura tana kallo na, ban ɗaki na'ura tana kallo na, ko tsugunno za ka yi za ka san irin wanda za ka yi, bacci idan za ka yi za ka san irin baccin da za ka yi. To ka manta da cewa Allah maɗaukin sarki raqib ne, yana kallon ka, yushahiduka, Allah yana kallon duk abin da kake aikatawa. Illa kunna alaikum shuhudan, duk abin da kake aikatawa Allah yana tsin kayanka. Amma sai mutum ya kalla, sai mutum baya tunani. Yanzu kowa ya je wa kansa hisabi. Yanzu abin da yake cikin wayarka, wayarki, ka faɗi ka mutu yanzu ko kuma aka yanka ka, komai zai iya faruwa. Yawaye yadda rayuwa ta kasance, komai zai iya faruwa. Da Allah za ka ji yaya za ka ji daɗi ka haɗu da Allah da abin da yake cikin wannan wayar taka, wanda rayuwar fim gaba ɗayan ta ƙarya ce, ƙarya ce. Kadan kaga an yi aure na ƙarya ne, dan kaga an ci abinci na ƙarya ne, kadan kaga an ci kaza ta ƙarya ce, idan kaga an yi kuka gabaki ɗayansa na ƙarya ne, kadan kaga an yi mutuwa duka gabaki ɗayansa na ƙarya ne. To kai kuma akai kake so zaka gina rayuwarka bayan ka ƙi ka gano ɓoyayyar baiwar da Allah ya maka. Kowane ɗan adam yana da baiwar da Allah ya masa. To ka je ka gano baiwarka. Wani Allah ya yi masa ainihin baiwarsa wajen yin rubutu. Shi yasa cikin magabata na ƙwarai zaka ji an ce wani warraq. Lokacin da babu inji, babu abin photocopy, mutum ne zai karɓi littafi Sahihul Bukhari ya maka kofinsa cikin sati 3, ya kwafe shi ya rubuce da hannu. Wana warraq. Shi yasa ma zaka ga idan za a yi ta haƙiƙi wani lokacin ake ɗaukar nuskha ta asalin littafi. Me yasa? Saboda me? Saboda babu lalaci. Sai ka kalli wai mutanen nan kamar ba mutane ba. Wannan yana ƙara tabbatar maka da maganar malam, ina ma a ce za a koma jiya da shekaran jiya. Domin me? Saboda lokacin ba a koyi. Amma wannan wayoyin duk sun koya mana lalaci, sun koya mana lalaci, sun koya mana abubuwa daban. Yawa yanzu malamai su suka san irin wahalar da suke sha.
Yara ne zaka ce bara ka ware wata 6 saboda ka koya musu tashin baki, amma zaka sha mamaki. 'Yan matan ga su nan, a taso yarinya ta karanta maka alifin ba'un ta'un, ga nan dai ma fa ajuzuwan malaman sun sani. Ba sun san me yake faruwa. Yarinya mai shegen gwallin tsiya, amma za ta iya awa 1 awa 2 tana bin layi saboda a tura mata fim. Yau ta riƙe sunayen fina-finan. Kuma a nan masallacin ko wata 5 ba a yi ba muka yi makamancin irin wannan lakcar a munasaba ta suna, ina ga ganan ma Bashir shaida ne. Nan muka saka debate duka da samarin da 'yan matan ɗaliban a kawo mana sunayen sahabbai guda 10 wanda annabi ya nuna su a majalisi ɗaya ya ce ya ba su aljanna. Wallahi kasawa akai. Ga kuma iyayensu mata suna zaune, amma ta kan windon nan ba na manta ɗaya daga cikin ɗalibanmu in ce ya sunan fina-finai sai da ya kawo sama da sunan fim ya fi 15 a nan kan windo. Yau yana tsaye kuma matashi saurayi ɗan agajin masallaci, tsaban lalacewa ha gani wallahi. Amma dai mafa al'ashara al-mubashsharuna bil janna ya kasa kawowa. Duk inda aka tafi aka ce dai mafa sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, to sauran fa akramu kallah duk canki canki ne, sun fi kuma 100,000 sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ta su baka san su ba. Amma fim kaza, fim kaza, fim kaza, da ranakun da ake duka an haddace. Lalacewar iyaye ta kai yanzu uwa za ta rubuta wa ɗanta takarda da kuɗi ta ɗaure a cikin leda ta kai masa, ka je ka turo maka fim iri kaza. Fa aina tazhabun? Daman kuma Allah ya ce da ma fa firru ila Allah. Daman kuma ba fa tsaye muke ba, duniyar gudana take ta yi, su kuma suna ta sokowa tunaninsu. Kuma idan ana so a saka maka wani abu baka san ma ka koya ba, baka san ma ka koya ba, wallahi alazim baka san ka koya ba. Domin da akwai dai ma fa hubuka da uquda gurin kulli da an zo ka ji mutum yana washta iman Allah ya saka fim ɗin nan ya kare, Allah ya saka za what shit, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Dole an kulle zuciyarka da tunaninka, ko sauraron littafi kake kaza kaza. Yau batun da koyar da shi dai ma fa ake yi. Mu dai da Allah ya taimake mu a department ɗinmu na Islamic ina jin babu masrahiyya. Yawa sauran department zaka ga ana karantar da shi. Mu dai da Allah ya taimake mu babu, sai dai idan ka yi saka men da shi. Yau za a koya maka drama, a koya maka yadda ake acting, za a koya maka yadda ake kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma da Allah ya taimake mu, Allah kuma kada ya cika musu burinsu. Ai an so fa a kawo mana film village a nan Kano ne ma fa yankin Bebeji. Malaman Kano suka tashi suka yi ca, aka yi wuta, aka yi kasan dai ma fa yanzu fa jagororin barna wasu daga cikinsu 'yan siyasa ba abin da suka fi jin tsoro sama da yadda suke jin tsoron Allah kamar mimbari. La'antum ashaddu rahbatan fi sudurin min Allah. Shi yasa malam fa Abdalle yake yin maganin su, ya caccake su, ya daki juji sosai saboda saƙon yana zuwa. Shine maganin su, ba sa sauraro. La saddaqa wala salla, amma da an yi ko dan munafurci wani zai tsaya zai saurara, zai ce kaza da kaza da kaza. Wakilansu kuma suna gurin, daman suna ji. Daman kuma wannan shine dai ma fa ka'idar wani ba shi da alaka da wani abu na karatu na wa'azi. Shi yasa dai ma fa ake yin zafin. Yawa kuma kada wasu su ji kamar malam ya wani wannan yayi kaza yayi kaza ko yayi zafi. A'a, ai wannan da shauransu ai dai ma fa a caccake su saboda a mayar da martani akan cin zarafin addinin Allah da suke yi. Domin yanzu idan kaga an nuna wani ustazu, to ko ba ka ba gajiyayye ne, to gajiyayye ne, ƙasashe ne, kuma haka za a yi ta nuna shi cewa shi bai waye ba, shi bai kaza ba, a ninke. Daman kuma babu manufa ta addinin gaba ɗaya kwata-kwata. Yau duka abubuwan da suke cire mana alwala wal bara shi fa ake nuna mana. A nuna maka cewa ga wani ɗan gidan babban malamin gari da wata 'yar gidan babban kiristan gari yau suna yin soyayya. Yau shi malam ɗin baya so, ita ma waccan uwar 'yar kiristar ba ta so, amma dai ma fa a haka za a yi soyayya, suna soyayya, za a zo za a kulla aure, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wani tunani ake so za a baka kai da baka gane ba. Fina-finan nan da yawa sun sa 'ya'yanmu sun balaga ba su kai lokacin balaga su ba. Wallahi ai wannan tsiya ta kun yaro ne yau da ma fa za a nuno mace ta tashi tana ta gwalli, kaga za ta riƙe masa hannu, yau ta ɗan yi show, shi kuma ba gidaje katon banza, shi kuma ya tashi yana ta wani abu, ko ba haka ba ka babe ka gabe an nuno duhu. To me ake so a isar na tunani? Inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Yau jini ne yake gudana a jikinmu, amma kaga ana ta tusa mana wannan abubuwan da kaza da kaza, abubuwa kaza kaza.
Abubuwa gaba ɗaya duka an kashe su. Mu ba ga al'adar namu ba, mu ba ga kaza ba. Yau yanzu idan kaga yadda ake karfafar ruwaibida, yau kamar yadda Annabi ya faɗa, kaskantattun mutane an mai da su maɗaukaka, an mai da su maɗaukaka. Kaga yadda ake rububi, ai kaza kaza, yan fim ne kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza, suna zuwa gurare kaga an karfafe su. Yarinya kaga duk sati dai ma fa, ko yaro ko yarinya ne ma fa ana hira da ita a wata kafa. Yau ko ba haka ba dai ma fa ke din, okay, so sunana yau dai ma fa wancan me ma kuke cewa da Hausa? Ka ji yan renin wayo, wai me ma kuke cewa da Hausa yau me ma, ko ba haka ba dai ma fa something like that dai ma fa, I forget it wallahi dai ma fa, please ko ba haka ba double sorry, ka ji fa. Yau ko ba haka ba dai yan renin wayo kwata, wai Hausar fa, Hausar da ake wani wannan zalaka azanci an kashe ta. Ai yanzu makarantunmu malamin Hausa ba komai bane. Yau wallahi ba komai bane da mafa a makarantunmu na Hausa. Idan kana so yara su rububin ka su maka like, na ce malamin English ne. Yauwa malamin English ne dai ma fa, yauwa ya kware da shauransu. Yauwa za a yi shegantaka, za a yi kaza, amma malamin Hausa Allah ya ji kanki Hausa. Yau a jami'o'in mu ma dama an kashe Hausa, an wannan ɗinta. Me yake nuna mustaqbal na yaya? Kai baka iya turancin ba, kai baka iya larabcin ba, Hausar ma kuma taka ka koyi kini bibi. Yawwa wai wayayye wai yanzu shine wai wanda zai yi ingausa. Yau ko baka ba wai shine wai ya waye dai ma fa, ko baka ba zai dan yi ingausa, zai wannan ɗinta. Duka a cikin fina-finan ba haka ake koyarwa ba. Yau da abubuwa an raba ka da ɗabi'arka da al'adarka. Yau wa fina-finai na da zaka ga hishma, zaka ga an nuno masallaci, an tashi daga sallah cincirin da musulmi, su kuwa waɗanda ba mu ba komai nunawa suke. Yau su nuna majami'a, su nuna gurin bautarsu, su nuna tasirin rayuwar karkara, yau su nuna kaza da kaza, su nuna kaza kaza. Amma mu ina ba zalaka sai sharholiya. Mun kare a so, duniyar so, ƙoramar so, yawa muradin so, lambun so, kundin masoya, komai a haka muka kare. Wace ce ɗin Jidda, waye hauka da ɗuma sariya da shirme, wane ne kaza kaza, ruhi babu. Shine fa abin da ake nuna maka, kuma abin da gaba ɗaya duka ya cika zuciyar yaran kenan. Shi kuma suka iya, shi suka yi kaza da kaza. 'Yan matan kuwa babu abin da suke kalla face ɗinkunan da yake jikin waɗannan yaran. Daman kuma talla suke yi, komai talla suke yi, komai free of charge ne, yawa talla suke yi, komai tallatawa suke yi. Shi yasa kamar yadda malam ya ambata dai ma fa, ko ba haka ba, yawa ka ga yarinya da shauransu ta shiga ba ta da ko sisi dai ma fa, amma ka ji tana dai ma fa ga motoci, ga kaza ga kaza ga kaza. Yawa kuma saboda ta zama mafaka har shago za a buɗe mata, a buɗe wa yarinya. Yawa kalli cin fuskar da wata fitsararriyar yarinya korarriya a jami'a, yawa yar iska ta zo ta nan cikin Kano ta yi mana. Yawa fitsararriya dan an karya mata wani allo ɗin iskan allon da bai fi na 5,000 ba. Yawa ta hau midiya tana ta ɗiban albarka da sukan gwamna da kaza da kaza da kaza. Ta yi sa'a dai ma fa ta ɓuya ta gudu, da sai Kanawa sun koya mata hankali. Yau wallahi mu dai ma fa a Kano ba a yi mana iskanci, kuma mun gode wa Allah da ya ba mu 'yan iskan da suke gyara wa 'yan iska zama. A gani wallahi ko da mai ka zo an bi ka, shi za ka je tumbin giwa. Yau ta daba tumbin giwa, tumbin giwa da akwai kashi da akwai hanta da akwai komai, akwai kitse a ciki. Yau ko ba haka ba ta zo ta yarinya tana iskanci da karereya da kaza da kaza. Jami'ar mata gasa dai ma fa an kore ta, amma kuma ta zo ta wai za ta yi mana cin fuska domin wani ya wannan ɗinta, an saya mata gida, an nuna mata kaza da kaza ne ma fa tana kaza tana kaza. Rayuwa ta dadiro, rayuwa ta iskanci. Me ake nuna wa yaran nan shine da akwai yan fim ɗin da yanzu yarinya idan suka ɗana suka ga kyakkyawa ce har gida ake binta. Ke yanzu me zaki zaman aure? Ga ki masha Allah ne ma fa kyamara za ta wannan ɗinki, za ta haska ki, yau da an kai ki kaza da kaza. Allah muna da hirarraki dai ma fa a wayoyinmu. Je ka rubuta kanta waye, an yi hira da yara da yawa yan fim kanta waye. An yaudare ta da lemo na kwalba, yau Pepsi Mirinda, yau an yi mata kanta waye da mafa an wayar da kanta a cikin ɗaki. Yau an yi kaza ne mafa an ci moriyar ganga, an yi kaza an yi kaza. Wani ya ce duk da kaga wata yarinyar kamar ba mutum ba, saboda kyau an yi mata ciki, an lalata rayuwarta, an yi mata kaza da kaza. Ya laita qaumi ya'lamun. To ta yaya ba za mu gyara ba? Amma zaka ga 'ya'yan nan naku yau a cikin fim suka koyo ƙauyawa da ya zamar mana alaka kai.
Yau da ya zama alaƙaƙai dai ma fa yanzu da shauransu dai ma fa samari suna zuwa su kalli ƙauyawa domin su gane sayi ɗin tidin ƙirjin mace da bayanta. Yau kada ka wahalar da kanka, dai saka hijabinta, ƙauyawa za ta hoto. Kuma ƙarya ne mace ta yi kwalliya in dai ta yi kyau ta ce ba za ta yi hoto ba a wannan ɗin. Yau ta yi hoto ta yi kaza dai ma fa a yau ta ɗora, yau da an ce dai ma fa fantastic, na gode. Kan sa kare hoi ta gode, yau tana tafasa kanta. Bayan kuma wannan abin yana nan, idan ta yi gaddama ranar alkiyama Allah zai nuna mata. ‘Ya'yan mu kalle da suka lalace, menene dai kaza da kaza kaza da kaza. Kuma yanzu iya girman ni'imar da Allah ya yi maka, iya girman saba masan da zaka yi a lokacin da Allah ya baka aure. Ga sunan dai ayan, ga sunan fina-finan ne, ga sunan kaza, duk su wannan, duk su MC din duka a cikin me aka gano su. Wannan bala'in da kake tambaya ta malam kwanaki cewa dai ma fa event ɗin nan ya zo mana ko bai zo ba, wallahi ya fara zuwa. Ko ba ka ba, daga unguwar ku Gadan Kaya za a ce dai ma fa an ɗauko mana MC, sai ya zo shi nan muna gida za ka yi ta jin sai yana ta ɗuɗɗura ashar. MC tsinanne la'anannan Allah idan bai tuba ba. Kuma Allah ya tsine wa masu baiwa mabarnata mafaka, su masu ɗauko shi ɗin kowaye kuwa, ko limami ne, ko ɗalibi ne, ko ɗan agaji ne, kowaye. Allah ya ce la'ana Allahu man awa muhdisan. Yawwa a ɗauko su su zo suna da mafa, yawwa a eh da mafa ɗan karkara, a yawwa sama kaza kaza after three da mafa ku yi mata ruduwa mana wannan yarinyar kaza da kaza. Haka dan Allah da wani za mu nemi yarda Allah. Abinda kaɗai ya rage mana shine mutanen kirkin da suke roƙa mana Allah. Su ma an zo matsayin da saura ƙiris Allah ya daina karɓar fa addu'arsu. Idan Allah ya daina karɓar addu'arsu mun shiga uku. Kullun ƙara shegantakar ƙara gaba take, iben ƙara buɗe shi ake yi. Ba na mantawa da akwai ba a fi shekara ɗaya ba ko shekara biyu babban yaya gashi a zaune yau yake shi ya treatment ɗin wani yaro. Wani yaro malam da ma fa ko ba haka ba ma fa likita ne, shi ya treatment ɗinsa. Yaro ne wani ya ɗauki dai ma fa wuka ya daɓa masa, me yasa? Ya kalli wani fim na wane ne yau na dabanci. Ai mun san ba gashi daba yanzu a Kano ta dai ma fa gallabe mu ba. Gashi nan ta gallabe mu da unguwa kaza da unguwa kaza da unguwa kaza. Ko satin nan sai da aka harbe wani yaro. Yaro fa a nan garin fa a nan garin ganan likita shine Shahidu Ayan. Shi yake ba mu wannan labarin. Shi yayi wa yaron treatment, wani ya buga maroka. Me yasa? Saboda ya gani dai ma fa a fim. Allah zan sauke ka, wallahi zan sace ka. Yau yanzu matasan mu nawa ne zai ɗauko wuka dai ma fa yana yawo da ita. Yau na ga wani ya nemi gani gani, Allah sai in sace mutum, wallahi zan sauke ka fa. Gani kuma duk tasirin kallon fina-finai ne. Yau saboda wani ɗan daba, saboda wani kaza, saboda wani kaza. Hatta kai dai ma fa a jihar Kano an haramta wannan dabancin. Yauwa ko baka ba kallon wannan fina-finai, amma tasirin fa gashi nan yana nan. Tasirin gashi nan yana nan. To wannan kun ga tun a yau ma, to kuma ina ga gobe. Ƙara ko da yaushe tunani suke ƙara yi saboda kuɗi suke samu. Ai ba za su taɓa barin ku ku huta ba, kamar yadda malam ya faɗa, basirar ce ta ƙare, za su je su ƙara yawa tunani. Yauwa haka za su yi ta buɗa muku labaran nan. Labarin nan naku kwana 90 ɗin nan naku, wace ce ɗin Jidda, wace ce duka, haka za a yi ta buɗawa. Da wanda matan suke bi, da wanda samarin suke bi, da wanda kaza. Kuma sakarci ya ƙare ga magidancin da zai tara iyalinsa da 'ya'yansa suna kallon fim. 'Ya'yansa yauwa mata su yi samari a cikin fim. Har ka ana cewa fa wance sauri ki zo, ga nan mutumin ki, ga nan mutumin ki, saurayinta na cikin fim. Yau saurayinta na cikin fim kaɗi ma fa ai yayi mun Allah sarki mutumi na kaza da ka saurayinta na fim. Matar ta yi saurayi a fim, mijin ya yi budurwa a cikin fim, kuma kowa yana ƙoƙarin ga wannan. Lalacewa ta kai lalacewa. Yan fim kaga idan za su cika guri sai an ba su tsaro, sai fa an ba su kariya, mun ɗaukaka su. Mun kaskantar da makarantunmu, mun kashe kanmu, mun yi kaza, mun yi kaza, kuma a haka suke cewa suna karantar da tarbiyya. Allah ya saka wa Dr. Abdullah da alkhairi da ya shafa kan wani ɗan fim marashin albarka idan ya shiri, kuma Allah ya shirye da shi, da ya fito ya ce shi ya gane cewa yau ko ba haka ba dukiyar da ake fitar da zakka ɓata lokaci ne a ce a gina masallaci, a gina islamiyya, kawai gwara a dinga baiwa 'yan fim suna shirya fina-finai yau saboda kaza dai ma fa. Amma fa yau kamar yadda ya zancen fa a gidan rediyo, to nan Dr. Abdullahi ya shafa kansa a gidan Dala FM ya kace kace da shi kuma akan mimbari. Naman su ne maganin su. Duk wanda ya wata barna idan ba a tanka musu ba za su gane ba. Ai makaho baya sanin fa ana ganin sa idan ba a dungurarsa. Haka wannan ƙalubale ne gare mu.
Cewa mu yi taka tsantsan, mu yi kafa kafa, mu tsaya mu yi fatan mu tsira da Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan da abubuwan da suke faruwa ba za su tafi haka ba, da akwai wani abu a ƙasa. Allah shi ya ɓoye wa kansa, amma dai waɗannan abubuwan to ba za su tafi haka ba. Tasirinsu ƙara bayyana yake, ƙara fitowa yake, tabarruji da sfuri da abubuwa, rayuwa ta shoshalewa, rayuwa ta kaza, yarinya ita sai ta yi kaza, sai ta je ta university, sai ta waye, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, irin abubuwa tana ganin kawai rayuwa ce ta wayewa, kawai alhadaratul gharbiyya, wayewar bature, tsinanniyar wayewa ce ta cikinta. Kuma da mu bai kare mu da komai ba, bature ba abin da ya zo mana da shi face cuta tsububu. Wannan ka san tarihin kanka, ka san kanka, kai ƙoƙari ka zama dan babanka, domin asalin Bahaushe ba a san shi da askin banza ba, asalin Bahaushe ba a san shi da shigar rashin mutunci ba, asali Bahaushe ba a san shi da kowace irin shiga ta rashin ainihin kamala da wannan ba. Yawa, amma yanzu aka ga bil aksi. Yawa, yanzu fitina shine kayan mafi yawancin mutane sun yi musu kaɗan, kuma gashi lokaci ne na yawan dukiya ba na arziki ba, kamar yadda malam ya ambata. Kowace kawai ƙoƙari take nema fa ta fito da site ɗinta, ta fito da kaza ɗinta, yawa da comedy, neman trending. Yaran mu duk sun haukace yanzu. Yau duk sun nema fa haukace, wani ya binne kansa, wani ya bula wa kansa gawayi, wani ya buga wa kansa siminti, wani ya kaza, wai neman trending. Kuma abin ban haushin su ne ɗaukaka su ake, sai ka ga wani yau ɗan wannan trending ɗin mutum yana mahaukaci. Yau ko ba haka bari ba fa ya riƙe waya ba fa, hello wance kaza kaza kaza, sai ka gan shi da gwamna. Yawa gwamna, sai ka gan shi da gwamna kuma yana gaishe shi, ya yi masa alheri. Sai ka gan shi a Dubai, sai ka gan shi a Madina. Yasa abun ban takaici da Ramadan ɗin nan, in iskan mutane yan daudu suka je Saudiya suka dinga rashin mutunci a gindin Ka'aba. Yau sai mutum ya wani wannan da ma fa su waye mai mushirya, su waye mai kaza da kaza da kaza, irin su waɗannan mutanen. Yau wata ina suke samu, waye ke ba su? To wannan shine fa halin da al'ummar ba ta samu kanta a ciki. An ware tallafin nan kenan, kaga idan tallafin yana zuwa kaga haka an ba su motoci, an yi kaza, an yi kaza, daidai lokacin da limamin ku ba shi da keken da yake hawa mala Allah, kuma kana bakin ciki idan kaga ya saka riga mai kyau da agogo, kana cewa oh ba ka ba, malaman nan sun lalace, sun zama yan duniya, sun lalace wallahi, wai saboda da ka saka mai kyau, wai kai kawai sai dai ka mallaki jallabiya guda biyu da kuma taɓa ni ka ji hadisi da wani dai ma fa takalmi dai ma fa, yau ba gashi nan gashi nan, wai kai wai ba za ka ji daɗi ba. Bayan kuma lokaci ya ƙure. Yawa yanzu digiri ake karatu ake yi, su ma malaman sun wannan, yawa sun wannan ne ma fa, sun ne ma fa auna taura biyu, sun yi combine na knowledge kuma da skills, to kuma suka kaurace musu. Yawa yanzu kawai kana tunanin malam Pantami sai ya zamar maka ba gidaje, boko ya karanta sirfan dai ma fa a layinsa, babu certificate dai ma fa na addini, kuma addinin ka kanka baka saka layin ce masa ba ko shi ka karanta, wai kuma sai ka ce wai sai ya zamar maka ba gidaje, zai yi haka? Kuma mafi yawanci malaman ma haka ne. To kuma an canza yanzu, ai mun fi ƙarfin dai ma fa ka ce ba za ka kira mu ƙofar gida wai fidda'u ka ba mu 200 da waina guda shida, ai wuce nan, ba mai yin wata ba ne mu. Haka ne, ka je dai ka nemo masu cin irin wannan, amma dai mun tuwo ne da riga da gurin kwana, insha Allah Allah ba zai hana mu ba. Mun yadda cewa fis sama'i da suka wa matu ado. To ƙalubale ne gare mu. Haka wallahi ya kamata mu farka, ya kamata mu farka, mu san halin da muke ciki. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa, Allah maɗaukin sarki ya sa mu gyara, Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu ya kuma ɗora mu akan tafarki madaidaici insha Allah. Kuma wannan munasabar yau ba insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da malam. Wannan rubdugu ya kamata a yi mata series, ya kamata ta zama iya ɗan wannan zaman, ba za a huce wannan kunsa cikin shegen da fim ɗin ya mana a ɗan wannan zaman. Ai ko ba ka ba, ko yunƙurin naƙuda ɗaya ba zai fita ba, dole an wannan an cuccusu abubuwa da yawa da ake ta rayuwa a kai, kai ma baka sani ba, na tunaninnika da kake rayuwa a kansu, wanda idan muka samu lokaci Allah ya ba mu yawan rai, yawa insha Allah za a ware lokaci a yi wannan ɗinsa, a yi rubutu mai kyau, kuma a gabatar da muhadara ko daura a kai, saboda mu amfana, saboda yankan hanzari a gurin Ubangijinmu. Mu dai gyara muke nufi, in nuridu illa al-islaha mastata'na wa ma tawfiqina illa billah. Mu dai aikin mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba ga nadamar mai kin gaskiya. Dan fi mai jiya faranta masa ko kada ya faranta masa, damun ba shi ba ne ne mafa a gaban mu, ba abin da ya dame mu da shi, babu abin da ya wani wannan. Amma tsarin da muka ɗauka hanyoyin, ko shakka babu abin ba daɗi, ko shakka babu. Allah ya mana albarka. Wa saboda yanayin lokaci ina ga tambaya ɗaya aka yi, mutum ne ya ce ya yi mafarki ya kwanta Ya yi mafarki lokacin da yake yin azumi, menene matsayin fa azuminsa? Idan da ya mafarkin wani abu ya fita daga jikinsa, to shi kenan sai ya je shi ya wanka, kuma wannan bai shafi azuminsa ba. Idan kuma da ya mafarkin babu abin da ya fita a jikinsa, shi kenan yawa babu komai ne mafi, wannan wani arziki ne kawai da Allah ya koro masa. Yau wannan shi kenan ba komai. Wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan da akwai sauran nasiha, na san da asuba za ku gamu da malam yan sauran nasihohi da insha Allah zai faisar da ita zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.